إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Bayan haka, yan uwa musulmi, bayan Allah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da yammaci na ranar Asabar a daidai wannan lokaci. Yanzu haka lokaci ne na a tsakanin magarba da isha'i, rana da muka saba gabatar da karatu a cikin littafi na Aqidatu Tauhid, wallafan babban malami Ash-Sheikh Al-Allama Ustaz Dr. Mufti Al-Am Sheikh Salih bin Fawzan Al-Fawzan rahima wato ainihin hafizahullah. Muna fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Ina ga wannan shine darasi na 38 ko? Okay, har an kai 39? To, darasi na 39. Satin da ya gabata mun tsaya ne a al-faslus sani, fasali na biyu da yake magana akan as-sihr wal kihanatu wal irafa. Muna yin bayani akan sihiri da bokanci da duba, wanda hakan ya kai mu zuwa ga yin bayani akan kashe-kashen sihiri a wancan satin. Mun yi bayani akan wannan, kuma muka ce insha Allah ta'ala za mu ɗan yi bayani dangane da wato ainihin bokanci da kuma kashe-kashen maita da kuma duba. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya datar da mu. So akwai takarda wanda muka cire na addu'o'i mai taken addu'o'in kariya daga shedanu da sihiri daga cikin Alkur'ani da hadisi bisa fahimtar sunna kenan, wanda a ciki akwai addu'o'in da kuma ayoyin Alkur'ani da suke warware sihiri, wanda za mu yi bayani akai. So yana da kyau in ma baka da shi, idan an tashi waɗanda suke da shi sai kai ƙoƙari ka samu kai photocopy. Wannan primary health care ne, ko in ce nursery health care ko a matsayin first aid, ka ajiye a gidanka. Da ka ji dugu-dugu a jikin matanka, ɗauko ka tofe ta da shi. Kana jin dugu-dugu a jikin ɗanka ko ƴarka, ɗauke ka tofe ka ta da shi. Ba ka je ka nemo wani ustazu mara tsoron Allah, sabuwar amarya zai na daddan kwalama mata ba. Ina fata an gane ai. Ba za mu yi bayani, dole mu warware ustazai masu mene, masu ruƙuya a yau. Kaga mutum an ɗauko shi ya zo yana ruƙuya, yana ta dankalan ƴaƴan mutane. Waye ce aka ake ruƙuya a shari'ar musulunci? In ruko ne ma samu haramin ta ya riƙe ta, ustaz, in gaskiya ake yi. Amma kawai kaga yarinya malam ba hijabi, ka zo wai kana ruƙuya kana ku fita. Ustaz, a ji tsoron Allah. Saboda haka yan ruƙuya a ji tsoron Allah. Ban ga dalilin da aka zo kana kama matan mutum ba kawai dan zaka mata ruƙuya. Dalilin me? Ya so saboda haka ya kamata mutane su zama wayayyu akan wannan. Ba dalilin da za a kama yarka ta dankwala ta wai za a mata ruƙuya. In ya kama dolan dole, aljanun nata masu ƙarfi ne, sai an riƙe ta, sa yayunta su riƙe ta. Amma ustazu ka zo ka take kafanta, ka riƙe wuya, ka danna bakinka a jikin mene, kunnanta, wai kai kana ruƙuya. Allah ya sawake. Kamata ustazai a ji tsoron Allah. Shi yasa so da yawa mutum bai bi a hankali ba, to ƙarshe in kai wasa aljanu su ne ajalinka kai ma kanka. Saboda a lokacin da kake kai kanka baka jin tsoron Allah. Allah ya kiyaye. A wancan satin ina ga ina da mu tashi ne, fa huwa dakhilun fi shirki min nahiyataini, karatun cikin littafi a ina kenan? Okay, daidai kan, okay, mu yi magana kan nahiyataini ɗin nan ko? Na'am, to mu je karatun littafi tukunan, muka zo kan gaban wannan sai mu yi bayani mu hada da rukuyan gaba ɗaya. Malam ya ce wa idza kana kadhalik, idan ya kasance duk abin da muka karanta a wancan satin in ka fahimta.
Haka yake, fala shakka annahu kufrun wa shirkun. Sihiri da muka yi magana da kashe-kashensa, babu shakka akan cewa kafirci ne kuma shirka ne. Duk wani boka kafiri ne. Duk mai zuwa wajen boka ya yadda da abin da boka ke faɗa, arne ne. Ina fata an gane. Saboda haka yunaqidul aqida, wannan yana warware aqidan mutum. Da zaran kuma aka ce mutum ba aqida, to babu shi. Misalin mutumin da aka wayi gari musulmi ne amma ba shi da aqida, kamar misalin mutum ne da ya fito ya sa babban riga, ya sa ya ciki, ya mata nils, ya sa hula mai sheƙi, amma sai ya fito ba wando a jikinsa. Kaga ai ba magana. To misalin kwatankwacin ɗan adam ɗin da ba aƙida a jikinsa, misalin fanko ne. Saboda haka ko ka ce kai musulmi ne, ka ce baka da aƙida, to mahaukaci ne kai. Saboda duk wanda ya ce bayi da aƙida kuma ya san me ake nufi da suna aƙida, ya ce ba shi da aƙida, to arne ne ma shi. Ina fata an gane. Saboda haka babin aƙida ba wasa a ciki. Ko a teburin mai shayi ake taɗi, kar ka ce a mu ƴan ba aƙida ne, kai arne ne kenan. Yawa wajen ce fana ana magana, wasu wani sun ce su ƴan izala ne, mu mun ce mu babu ƙungiya, ba kungiyanci, mu ba ƴan ƙungiya ba ne, ba za mu yi ƙungiya ba. Yawa, to sai wani ya dawo da gefe sai ce a'a, ai mu ƴan ba aƙida ne. To kai arne ne kenan. Baka da aƙida, kai arne ne. Ina fata an gane. Sai ka faɗi kai Ahlus sunna ne, musulmi. Ko ina ka tsaya kai musulmi ne, a ganka da gemunka, a ganka da wandonka a sama. In za a baka mata, a baka ita da aƙidarka. Ai ka ji wani bugaggen tsoho a Kano yake cewa wai ya je wajen taron saukan karatun yara a Kano. Arzai bugaggen tsoho, wai cewa yake wai yana kira zuwa ga matan 'yan ɗariƙa da iyayensu da 'yan matan, ko ahlus sunna ko ɗan izala ya zo neman aure, kar a bashi. Wallahi tallahi, wallahi wannan tsohon abin tausayi ne. Yanzu kai ka dubi irin 'yan matan 'yan ɗariƙa waɗanda suke bazar-bazar, gajar-gajar akan titi. In kana so ka gane tarbiyyarsu, sai an zo taron maulidi, taron iya shege, taron maulidi, yawon zagagari na iskanci, ba mai yi sai ɗan iska. Sai ka zo nan tukunna za ka ga yadda tarbiyyar yaran da ake cin kun zo neman auren su kar a aure su. Tana tafiya tana girgijewa akan hanya, tana tafiya tana raɓarɓashewa akan hanya. Wai wannan ita ake cewa in aka zo, wai in kun je neman aure kar a dama wa zai je? Kai za ka je? Da auren yar bid'a gwanda asaran sadaki, da ka auri yar bid'a gwanda kuɗin sadakin ya faɗi, da ka yi kayan aure wa yar bid'a gwanda kuɗin ya watse. Yawa, ai da ba matan auren mu ba ne arzai. Kai dai ka nemi wanda zaka kai musu. Wa'annan ba matan auren mu ba ne, ba kalan mu ba ne. Al khabisatu lil khabisin. Amma in kana so kaga Ahlus sunna, malam, ga wanka, ga gemu, ga kuɗi, ga tarbiyya, Ahlus sunna kenan malam. Shine malam, Ahlus sunna kenan. Matansu kuma malam, ga kalami, ga qur'ani, ga kyau, ga niqabi malam, ga hijabi. Wani ya ce wai a wai su matan Ahlus sunna duka kyawawa ne. Nace i kai, ai sunna ne yake haska su. Shi yasa da wuya ka ga Ahlus sunna mummuna. Kai ko fuskanta bai da haske, sunna sai ya ƙara mata kyau. Ga hijabinta, ga kyau, ko ba hoda he kaji ta burge ka. Amma yar bid'a, Allah raba mu da auren yar bid'a. So arzai, wayannan ba matan auren mu ba ne arzai, ba matan auren mu ba ne. Dama da auren irin su gwanda asaran kuɗin, da ka auri yar bid'a gwanda kuɗin ka ya faɗi. To shine, Allah ya sa mu dace. Malam ya ce in fa babu aqida akwai matsala. Wa yajibu qatlu muta'atihi, akan kashe dukkanin wanda aka samu yana ta'amuli da mene? Da shirka da sihiri. Hukuncin sa hukuncin kisa ne, boka kenan. Kama qatalahu jama'atun min akabir sahaba Radiyallahu anhum, kamar yadda da yawa daga cikin sahabban Annabi suka kashe wasu da yawa a cikin su. Wa qad tasahala an-nasu fi sha'ani sahiri was sihiri. Amma a yau kana iya samun wasu mutane, kaji mutum ma yana ce dan Ahlus sunna ne shi, amma kuma in ana magana akan masihirta sai na ga ai su ba komi ba ne. A'a, dole kana Ahlus sunna, dole ka kyamaci boka, dole ka kyamaci bokanci, dole ka ji ka tsani boka. Ta yaya za ka yi kana Ahlus sunna ka je ka san boka ne mutum ya anguwanku, sihiri ne, malamin tsubbu ne, ka je kana bin shi sallah? Ba abin arne sallah. Duk da maganar da ake akan Ahlus sunna, manufar aqidar mu shine mukan bi duk wani musulmi sallah, amma banda malamin tsubbu. Duk wanda tsubbun sa ya bayyana mana a fili, ko ya bayyana mana dan kala kato ne, ko ya bayyana mana dan shi'a ne, baya karatun Fatiha, wallahi ba za mu bi shi sallah ba. Duk wanda ya bayyana mana dan faida ne, yana ce in ya sai Allah ne, baba in ya sai Allah uban kowa, subhanallahi, to wallahi ba za mu bi ka sallah ba. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka ba a bin malamin tsubbu sallah, ba a bin malamin tsubbu sallah. Wannan ita ce gaskiyar magana, ba wani maganan kwana kwana a ciki. An ji wannan? To malam ya ce haka zaka ga mutane suna sassauci akan masihirta. Malamin tsubbu ba a rangwanta masa, ba a rangwanta mishi. Wa rubbama a'addu dhalika fannan min al-fununi allati yaftakhiruna biha. Kai kana iya samu wasu mutane ma suna irga wannan a matsayin fanni ne daga cikin fanni da suke alfahari da shi. Sai a ce maka wai ga taron masu maganin gargajiya, amma sarkin mayu zai zo. Sarkin mayu. Kuma a irin wannan sai ka samu wai har jaha jaha wai tana ba su fili, wai su je su mene, su yi taron su a wajen. Irin wayannan ba a barin su sauka a gari. In suka sauka a gari ma ba a sayar musu da kofi wata, dan tsinannu ne. Yawa, sadaka ba wani rangwami akan wannan. An ji wannan? Wayamnahuna ashabaha aljawaiz. Kana iya samun har wasu ƙasashe ko jihohi suna ɗaukan kyaututtuka suna barwa, zai da a yi taron sarakunan mayu a Nijar, ko sarakunan mayu a Najeriya, ko sarakunan mayu a Mali, ko sarakunan mayu a ina, a Togo. Da lokacin a wancan shekaran na yi tafiya, lokacin na je ni ƙasar Togo a Lome, kawai sai na tarar da wai sarkin mayu lokacin yayi musadafa mun zo tare. Ni na zo na gama wargaza sha'aninsu, ashe wai shi ya zo ya baza komarsa ce. Ni ban ma san da shi ba. Mun yi karatu akan maita da mene, da sihiri, ashe yana garin. Don ba lalacewa ba a ce musulmai har a yanzu wai taron mayu, wai taron sarkin mayu yana iya tattara su har ka samu mutum sama da 200 a waje. Wallahi an ci baya, wallahi an ci baya. A ce a ƙasa kamar Nijar, a ƙasa kamar Najeriya, a ce wai har ɗan bori wai yana da wani lokaci da aka bashi wai za a yi taron ƴan bori. Dole Allah ya jarabce mu, dole zaman lafiya ya gagara a cikin mu. Su suke haddasa fitina da bala'i a cikin al'umma. Su da su yi sihiri da tsubbu wa ƴan kidnapping, ku je neman su ba ku gansu ba suna bata, ku harbe su ya ki kama su. Kuma su ne kuke haɗa taro kuna karrama su. Bokiti mai yoyo alaji shine. Saboda haka dole ne, dole ne ƙasa in ana so ta zauna lafiya, dole a kakkaɓe ta daga sharrin masihirta. Ya zama a Nijar babu taron 'yan bori, ya zama a Najeriya babu taron 'yan bori, ya zama a Kano babu taron 'yan bori, ya zama duk wani matsafi idan ya shigo ƙasa ba za a bashi wani kulawa ba, kuma za a ɗauki mataki a kansa. Taron mayu dama neman su ake yi, ai in sun yi taro kamata duk a tattara su a kai su prison. To amma an ɗaure wa sihiri da tsafi baya, kaga dole barna ya mene ya a cikin al'umma. Saboda haka dole ne shugabannin ƙasar mu musulmai su ɗauki mataki akan yan bori, a kakkaɓe yan bori, a kakkaɓe mayu, a kakkaɓe masihirta, a kakkaɓe masu siddabaru, kafin tukuna al'umma ta zauna lafiya. In ba haka ba, rigingimu, matuƙar yan bori, matuƙar matsafa, matuƙar malaman tsubbu, matuƙar masu siddabaru suna nan a cikin al'umma, to al'umma ba ta zama lafiya, saboda kuɗin boge kan yawaita cikin al'umma. Kaɗan daga cikin sharrin malamin tsubbu shine yaɗa kuɗin boge, wanda bai kamata a ce ga malamin tsubbu na nan an san yana kuɗin siddabaru, kuma a ce har yanzu bai shiga hannun EFCC ba. To kaga irin ayyukan da barna yake jawo shi a cikin al'umma. Saboda haka dole ne in ana buƙatan ƙasa ta zauna lafiya, sai an daina karrama matsafa, sai an daina kallon su a matsayin mutane, Sai an koma ana farautansu, suna gudu da rayuwarsu kafin tukuna al'umma ta zauna lafiya. Allah ka raba mu da sharrin masihirta. Wannan kenan. Saboda haka malam ya ce wattashji, sai kaga ana haɗa musu taro, wai taro ne da zai ƙarfafa su. Wa yuqimuna an-nawadi wal hafalat, suna iya tsayar musu da wani tararraki na semina, wal hafalat, ko a ce an shirya musu wani taro na girmama su, wal musabaqat, kai har ana shirya musu debate tsakanin masihirta, taro na yan bori, taro na masihirta, taro na malaman tsubbu. Kaga suna debate, wannan zai zo ya jefa carbinsa sama, kaga tana tahowa har zuwa inda kuke. Wani ya zo kawai sai dai a ce an kulla mota, duk wanda ya isa a gan shi a ciki. Kawai sai dai ka buɗe, kawai sai dai an jima kaɗan kawai kaga mutum a cikin mota saboda tsagwaron tsafi. Wani zai zo ya raba muku ƙasa a cikin fule da ce kowa ya ajiye wannan fule ɗin a gabansa, ya rufe idanunsa, ya ce kowa ya rufe idanu, kafin ka buɗe zaka ga shinkafa da nama a gabanka. Haka suke yi, masihirta ne. To taron irin waye na mai amfaninsa? Kashe su ake yi. Ya kamata ne gwamnati ta ɗauki mataki akan su, duk a yi condemning ɗinsu, life in prison ake musu. Amma abun baƙin ciki shine su waye kwastomomin su? Daga 'yan siyasa ne da miyagun 'yan kasuwanni da mata marasa tsoron Allah. Su ne wane? Su ne kwastomomin su. Allah ya sawake. Malam ya ce wa yahduruha alaf almutafarrijin, zaka ga mutane dubun dubata suna zuwa, almutafarrijina, wanda wai suke tsammanin wai za a yaye musu damuwa a wannan wajen. Za a zo wannan masihircin yana duba, zai zo ya tara mutane, ya ce a ajiye masa jaki. Kawai sai ku gani ya sihirce ku, kawai sai ku ga ya shiga ta duburan jakin, ya fita ta bakinsa. Da an gama sai ya ce to ga tallan maganin fitsarin kwanci 500 biyar, a guje za ka ga ana saya. Ga tallan maganin makaru, in kana da kuɗi, ga maganin arziki. Shi fa yana fama da kansa, maganin 500 yake sayarwa, sai kun haɗe, ya haɗa 500 ɗin ku ya je ci abinci, amma yana sayar muku da maganin arziki saboda lalacewa, kuma ana saya. Duk ba ga su nan ba muna kallon su, jakadu ne na bokaye a cikin kasuwanninmu. Ɗaya daga cikin kasuwannin jihar nan da take ci a duk ranar Juma'a, cike take da jakadun bokaye, suna nan suna yawo. Da mata ta zo su ce mu ga hannunki, tana haka da hannunta a lokacin a idanunsa da sihirce ta, lafiyanta kalau, amma kuma ta shiga matsala daga lokacin da suka ta da shi. Sai ce to zai taimake ta, amma kullum maganin 1500 ne, ta ba da 500 gashi. Da ta dawo gida to ya tura mata mene shedanu kenan. A'a, kuliyoyi ne babu kayi, a'a, jaki ne ya ɗauke ta, zaki ne ya biyo ta, haka ne. Ta bashi, ta ya ba da namban waya dama. Daga nan sai ta kira shi, sai ce to ai kin ga dama an ce akwai matsala, yadda bayanin yake yanzu zaki kawo 15,000 za a haɗa miki magani, zaki kawo 20,000, zaki ba da 30. Ta yi ta yawo haka shikenan. A haka suke mai da mata su zamto wato ainihin jakadu, su zamto wato ainihin kwastomomin su. Lafiyan ki kalau, amma ya jefe ki da mene? Saboda haka shi yasa dole mutanen mu a karantar da su addini, dole a karantar da mutanen mu addini. Matukar mutane ba su san addini ba, ba su gane cewa akwai attibbun nabawi ba, ba su gane cewa akwai hanyoyin kariya da ya dace da sunna ba, to akwai matsala. Allah ya sawake, Allah ya samu wanye lafiya. Malam ya ce au yusammunahu bisirak, ko ana kiran wannan taron da suna sirak, shine taron girmama masu siddabaru. Taron sirak ya fi yawa ƙasashen Laraba da ƙasashen Turawa. Akan kama hall ne babba. Idan aka kama hall babba, sai mai siddabaru sai ya zo, zai iya sa mutum a cikin akwati haka, sai ya ɗauko wuka ya cakka a tsakiyarsa, sai ya zare, sai kaga mutumin ya tashi. Ko zai iya zuwa ya cire kayin mutum ya ajiye a gefe, ko zai iya zuwa ya ce he, ce ka miƙo ɗanka. In ka miƙo ɗanka, sai ya zo kawai wani siddabaru, kawai sai kaga yaron ya zamo zaki. To da shine taron sirak wanda suke yin shi. Akan yi shi bayan shekara biyu ko bayan shekara biyar biyar. Masihirta da 'yan siddabaru daga ƙasashe daban-daban suna iya taruwa. Wanda ya zamo siddabarunsa ya kai inda ya kai, to sai a tara billions of naira a bashi, ko millions of naira, daga ƙasashe daban-daban ana zuwa. To irin wannan dukkaninsu abubuwa ne wanda ba su dace da shari'a ba. Malai cewa haza min al-jahli bid-din, wannan abun duk na faruwa ne sakamakon jahiltan addini. Dan aka cewa mutum jahili ne, bai san addini ba, to sai dai a hankali. Wattahawuni bi sha'anil aqida, da wasa da ilimin aqida. Kazo kana magana ma mutum Akan ya kula da malaman tsubbu, kada abin sa ya bata ya ce za a masa kuɗi, sai ya ce a ai kawai shi ne kawai abin sa ya fito ne, babu wani abu. Wa tamkin lil abisin, kuma wato ainihin hakan na ƙarfafa masu wasa da addinin su, ko kuma hakan na ƙarfafa su masihirtan su dinga wasa da addinin mutane da kuma kwakwalansu. Allah ya sawake. Saboda haka ya kamata lalle mu kula da wannan. Malam sai ya ce alkihanatu wal irafa, alkihana bokanci, wal irafa da duba, wa huma iddi'a'u ilmi al-ghaibi, shine iddi'a'in sanin ilimin gaibi, wa ma'rifatil umuri al-ghaiba, da kuma wato ainihin sanin al'amarin da yake baya nan, al'amarin da ya buya daga gare ka. Kal ikhbari bima sayaqa'u fil ardi, kamar mutun ya ba da labarin abin da zai faru a doron kasa, wa ma sayahsul, da abin da zai iya faruwa a nan gaba, wa aina makanu shay'il mafqud, ko mutun ya ba da labarin a ina abin da ya bace yake. Wa zalika an tariqi istikhdami shayatin, wannan abun yana faruwa ne ta hanyar yin amfani da shaydanu, alladhina yasriquna sam'a, wanda suke wato ainihin sato magana, minas sama'i, daga sama, kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa: hal unabbi'ukum ala man tanazzala shayatin. Allah ya ce ba zan ba ku labari ba akan wanda shaydanu suke sauka a gare su. Tanazzalu ala kulli affakin asim, suna sauka ne akan mai kirkiran ƙarya, asimin mai laifi. Yulquna sam'a, sai su jefa masa magana. Wa aktsaruhum fasiqun wa aktsaruhum kadhibun, kuma da yawan su makaryata ne. Su kansu masu karɓo maganar makaryata ne. Shi mai baka labari akan maganar shi ma makaryaci ne. Sai malam ya ce wa zalika anna ash-shaytana yasriqu al-kalimata min kalamil mala'ika. Shedani yakan je cizgo magana, ya sato magana daga cikin maganganun mala'iku. Fayulqiyaha fi uznil kahin, sai ya saka a waine a kunnan boka. Wa yakdhibu al-kahinu ma hadhihi al-kalima mi'ata kadhibatin, mi'ata kidhbatin, sai a wayi gari shi wannan boka ya ƙara ƙarya 100 akai. Fa yusaddiquhu an-nas, mutane sai su gaskata shi, bi sababi tilkal kalima, sakamakon wannan kalma, allati sumi'at minas sama, wanda ya ji daga sama. Wallahu za azza wa jalla, shi kuma Allah maɗaukaki, huwal mufridu bi ilmi al-ghaib, shine wanda yake banta da ilimin gaibi. Faman da'a musharakatahu fi shay'in min dhalik, duk wanda ya iddi'a'in yana hada da Allah wajen wannan sanin wannan ilimi, bi kihanatin, ta hanyar bokanci ne, au gairiha, ko makamantansa, au saddaqa mai yadda dhalik, ko ya gaskata wanda yake iddi'a'in sanin gaibu, faqad ja'ala lillahi sharikan, to babu shakka ya sanya wa Allah abokin tarayya, fi ma huwa min khasa'isihi, cikin abin da Allah ya keɓanta kansa da shi. Malam ya ce wal kihanatu la takhlu min ash-shirki, ya kamata ka sani bokanci ba ta wofantuwa da shirka. Kowane irin bokanci, da bokancin duba, da na malaman tsubbu, da na ƙudiri, dukkaninsu wannan shirka ne. Li'annaha taqarrubun ila shayatin, domin neman kusanci ne zuwa ga shaidanu, bima yuhibbun, da abin da suke so. Fa hiya shirkun fi rububiyya, shirka ne akan rububiyyan Allah, matsayin sa na mai rainon mutane. Min haisu iddi'ai musharakati llahi fi ilmihi, ta hanyar da mutum zai koma yana iddi'ai, yana raya suna tarayya da Allah cikin iliminsa. Wa shirkun fil uluhiyya, kuma shirka ne wajen ɗayantakan Allah shi shi kadai, min hasi taqarrub, ta hanyar neman kusanci zuwa gare shi, ila ghairi llahi bi shay'in min al ibada, zuwa ga wani Allah da nau'ukan ibada. Malam ya ce wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qal, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qal, daga manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, man ataka hinan, duk wanda ya je wa boka, fa saddaqahu bima yaqul, ya gaskata shi cikin abin da yake faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, hakika ya kafircewa abin da Allah madaukakin sarki saukar wa Annabi Muhammad. Saboda haka da wannan yasa malam ya ce ku lura, wa mimma yajibu tanbihu alaihi wat tanabbuhu lahu, yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu faɗakar akai kuma ku faɗakantu kuma da shi. Annas saharata, lalle masihirta, wal kuhana, da bokaye, wal arrafin, da masu duba, ya abasuna bi aqaidin nas, suna wasa ne da akidan mutane. Bi haisu yadhharuna bi mazharil atibba, suna shiga riga ne, riga irin na likitoci, sai su ce magani suke bayarwa. Zai ce maka yana ba da magani ne. Yau an wayi gari kana iya samun malami daga cikin malami ne, haladan ƙungiya ne ma, amma yana amfani da wa? Da aljanu wajen ba da magani. Duk lokacin da ka sa aljani wajen ba da maganin ka, ka zama wasirci. Saboda ka ba shi halatta karɓan magani a wajen mai aljanu, ko namiji ne ko ta mace ne.
Ko da kuwa sai yayi sallah raka'a biyu kira aljanin nan, baya halatta, ba shi halatta. Ina fata an gane. Saboda haka ya ce suna shiga rigar likitanci, fa ya'muruna al-marda, sai su yi umarni wa marasa lafiya, bizabhi li ghairillah, akan aje ayyanka. Za su ce to mu yanka zaka je kai, amma ba mu za ka yi ba, amma an fi son ka nemi me? Bi an yazbahu kharufan, ka je ka nemi mene? Ka nemi rago, sifatuhu kaza wa kaza, siffansa a samu baki ko a samu fari, amma mai bakin ido. Au da jajatan, ko ka je ka nemo jan kaza ko farin kaza sol, ka je ka samo shi. Au yaktubuna lahum talasim, ko ya je rubuta masa wasu talasimat na ayoyin Qur'ani. Ayoyin Qur'ani ne, ce a ayoyin Qur'ani ne zaka je ka rubuta ne da kanka ba ni rubuta maka ba. Sai ya nemo wancan ayi, nemo wancan ayi, ce ka rubuta a lokasha. Ashirkiyya, wanda yake na shirka. Wata'awiza, suna nema musu tsari. Ash-shaytaniyya, tsari amma da tsari irin na menene? Irin na shaytan. Bi sifati huruzin, sai su hada musu wani abu na laya ko rataya, yu'alliquna fi riqabi, su a dinga ratayawa a wuya. Sai ce ayin Qur'ani ne mun rubuta su, kul huwa ne mun rubuta da Falaki da Nasi, a dinga ratayawa yara a matsayin laya. To wannan duka shirka ne. Fi riqabihim, sai su ce ka rataya a wuyanka. Aw yad'unaha fi sanadiqihim, ko su ce a'a, ga wannan laya ne ka dinga sawa a safe ɗinka na ajiya, durowanka na ajiyan kuɗi ka dinga ajiyewa, laya ne amma. Aw fi buyutihim, ko kuma wai a ce maka wai tsaron gida ne, an sa maka barawo ba zai shiga gidan ba, da haka ka tona ƙofar gidan ka saka. Duk waɗannan abubuwan ma anzalallahu biha min sultan, shirka ne, dukkaninsu ba su dace ba. Dukkaninsu shirka ne, manzo Allah ya hana. Malin ya ce wal ba'd al akhar, wasu daga cikin su yadhharu bi mazharil mukhbir anil mughayyabat, wani zai bayyana maka ne, yana zai zo maka ne a matsayin mai ba da labarin agobenka, zai dinga baka labarin gaibu, abin da bai faru ba. Wa amakin al ashiya'il mafquda, zai dinga baka labarin inda abin kai bata. Bi haisu ya atihi al juhal, da kaga jahilai suna zuwa wajen shi, fa yasalunahu, su tambaye shi anil ashiya'i ad-da'i'a, akan abin da ya bata. Malaman kudiri kenan. Ga malami ne a soro da almajirai, sai a ce a shi ba tsafi yake yi ba, ayan Qur'ani ne zai rubuta ya bayar. Duk wanda ya ɗauki naira 5,000 ɗin nan, cikin sa zai kulle. Duk wanda ya ɗauki wayan nan, to cikin sa zai kulle. Tsafi ne, tsafi ne. An ji wannan? Aw yahdiruha lahum, aw yahdiruha lahum fayukhbiruhum, fayukhbiru biha, sai su ba da labarin inda abin yake. Aw yahdiruha lahum, ko su sa a ɗauko maka abin a kawo maka. Biwasitati umala'ihi min ash-shayatin, wannan na faruwa ne ta hanyar masu masa aiki shedanu. Wa ba'duhum, wannan shi ma shirka ne. Wa ba'duhum, wasu daga cikin su, bi mazharil wali, zai bayyana maka ne a matsayin shi waliyi ne, irin su Shehu Tijani kenan, su Shehu Inyasi, Shehu dan 419, Shehu dan ƙarya, waliyan ƙarya. Sai su ce allazi lahu khawariqu wa karamat, za su zo da wasu abubuwa da suka saba wa al'ada da karama ta ƙarya. Eh, karama ta ƙarya. An taba zuwa ana tafiya lokacin shigowar Shehu Inyasi ne, ina tsammanin tsakanin Najeriya ko Ghana, mai ya ƙare a hanya, babu mai, sai galan ɗin ruwan su na sha, yace a ɗauko ruwan. Suka ɗauko ruwan, yace musu waito a buɗe tankin mene motan a zuba ruwan. Suka ce Shehu, ruwa ne fa. Yace kai dai na ce maka sa kawai. Kuma take ya zamo fetur ya saka. Tsafi ne, aljanu ne suka kawo masa. In ma ya tabbata kenan, in ma ya tabbata kenan. Yawa, saboda haka wannan shirka ne. Ina fata an gane. To irin waɗannan abubuwan za su makale da sunan su waliyai ne, kuma shine abinda shehunai suke ci da buguzun da shi. Yanzu shehunsu, mai karaman abin nan, mai karaman juyin mulki da aka nade, me ya kai shi zuwa ga wannan? Ai tsafi ne, ba wai addu'a ba ne, tsafi ne, tsafi ne. Yawa, to kaga irin wannan, gashi yanzu ya zo ya fada ramin da yayi sai yayi iyo sama da 700 bai fita ba. Gashi yana ciki sharkaf da sha da shi. Yawa, to kaga kenan irin matsalolin kenan. To za su zo da wasu abubuwa khawariq, abubuwan sun saba wa al'ada, wa karama, da sunan karama, ka dukhulin nar, zaka ga suna shiga wuta, sai ce su sharifai ne. Da haka wannan zan ba ku labari ku ji. Ka dukhulihin nar, kamar shigan su wuta, mutum ya ce maka sharifi ne shi, maƙaryata, Yan 419 suna nan a Kano, sharifan ƙarya. Wai mutum zai ce maka shi sharifi ne, wuta ba ta kama shi. Zo mu danna maka fetur mu gani. Yawa. Min ghairi an tu'athira fihi, wai ba wai wuta ba za ta yi tasiri a kansa ba. Wa darbi nafsihi bisilahi, zai iya dukan kansa da takwabi. Aw wad'i nafsihi ta ajalati sayyarat, ko kuma kaga ya sanya kansa a tayan mota ya ce a taka shi, ba abin da zai faru. Duk rufa ido ne, tsafi ne. Min ghairi an tu'assira fihi, duk wannan abu ba zai tasiri a kansa ba. Aw ghairi zalika min ash-sha'wadat, ko kuma wani abin da ba wannan ba na tsubbu, allati hiya fi haqiqatiha sihrun, wanda a asalin hakikan abin sihiri ne, min amali shaytani, da aikin shaydanu, yajri ala aidi haula, wanda yake gudana a hannun waɗannan masihirta da masu ƙaryan karama da masu ƙaryan shehuntaka, ɗan 419 matsafa, dukkaninsu babu wanda baya mu'amala da aljani. Shehu Tijjani ya taɓa kiran wani aljaninsa mai suna Sab, yake cewa amana ya Sab linakuna minal muslimin. Yace ya Sab, irin wannan shirka haka ya kamata fa mu yi imani mu zama musulmai. Gashi nan a cikin al-Ifada al-Ahmadiyya li Muridi Sa'ad al-Abadiyya, da bakin sa yake ba da. Kuma shi ya ce an masa umurni baya yin sallah, sai da ya ɗauki tsawon lokaci baya sallah. Aljanu ne. Shehu Inyasi, ka tafi cikin littafin Firiyadit Tafsir, mujalladi na farko, idan ka ɗauka zaka gani duk lokacin da dai wani abu akwai aljanin da yake kira. Sai ya kira wannan aljanin, ya himmata sheikh. Aljani ne. Sai ka ji ya ce uhuduri tukunna. Shehu dan 419 sai ya ce ya ke himmata sheikh uhuduri bi hazal mahadar, ki taho wannan waje, agajinki suke nema. Aljanu ne, gaggan aljanu yake amfani da su, duk abin da yake so suna masa. Shi yasa yayi ta zaluntan mutane, duk abin da yake nema. In yana so ka gan shi a sama yanzu zaka gan shi. Aljanu ne. Shine saraka ba ƙarya ba ne da kuke jin suke banka ma sha su ce Allah ne, sihiri ne. Su sun gani da idanunsu ne, gaskiya ne, sun gani da idanunsu. To wannan shine shehuwa, shehu dan 419, shehuwa Shehu Inyasi. To irin wannan da irin wayannan sharifan ƙaryan wanda suka zo, kamar da wani sharifi a Kano kwanakin ba yake kalubalantar shehunan su, wai yanzu gidan sharifai an bar su da yunwa, sai a kawo abinci ma ba a bayarwa, in an raba irin kayan gwamnati ba isa wajen su. To kai ka ce kai sharifi ne, kai sharifin ƙarya, matsiyacin sharifi. To ai duk wani sharifi in dai jikan annabi ne baya cin sadaka, haramun ne. To me haɗa ka da kayan sadaka? Annabi da iyalan gidansa da jikokinsa ba su cin sadaka. To sharifi, to sharifi, ba abin da ya haɗa ka da annabi, 419 ne kawai zuriyan. Allah ya sawake. To irin wayannan kaga da Shehu Tijjani da Shehu Inyasu duk suna amfani da irin wayannan aljanu. Kuma yau bari baka wani abu ka duba ka gani, zai yi matuƙar wahala ka samu malamin ɗarikan da ya cika ba malamin tsubu ba ne. Duk ka koma ka ji ka a wai ba an gaya muku tukuna, wai me yasa ƴan siyasan da suke jin shakkan su ne? A tsafi ne malam, tsafi ne. Su dai ba ilimin boko suke da shi ba, ballan ita ce za su iya masa wani sharri abokance. Yawa, ba kuma ƙarfin iya faɗan gaskiya ma duk wani azzalumi shugaba suke da shi ba. Yawa, wannan sai malaman Ahlus sunna a kama su su fito kuma su sake gaya maka. Wannan sai malaman Ahlus sunna, amma malamin dariƙa ɗauri ɗaya ya ishe shi. Yawa, to me yasa suke shakkan su? Tsafi ne, tsubbu ne. Yawa, ya je neman addu'a a gabansa ya ga mene ya fito masa da wani madubi kawai, ya ga gaba ɗaya gwamnan house ɗin ma ga ta a gabansa duka. Ya ce iye malam, ya ce eh, ai daga nan in muna so ka tafi haka kawai za mu ma. Shikenan sai jikinsa ya fara kakarwa. To akara makallahu, yanzu yaya za a yi kenan? Yanzu yaya za a yi? Wannan baya tsorata mai imani, baya tsorata mai imani, baya tsorata mai imani.
Ba wai dan Ahlus sunna ba su yadda akwai sihiri ba, sun yadda akwai sihiri, amma sihirinka da tsafinka baya tsorata su.
Gaskiya ne wannan.
Saboda mun dogara ga Allah. Lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Dalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Wannan shine. To wannan shine. Ina fata an gane. To irin waɗannan ƙarerayin suna cikin abubuwan da suke sa su sai su mene? Sai su fara tsoron su. Malam ya ce au gairi zalika min sha'awadat allati hiya fi haqiqatiha sihrun min amali shaytan. A asalin hakikaninta sihiri ne, aikin shaytan. Yajri ala aidi haula'i lil fitna. Wayannan yana tafiya a hannunsu domin fitina, aw min umurin takhayyiliyya, ko kuma al'amari ne wanda yake na mene? Na rufa ido. La haqiqata laha, bai da haqiqa. Bal hiya hiyalun khafiya, dabara ce boyayya, dabara ce, rufa ido ne boyayye. Yata'aqawnaha amama al-anzar, wanda suke kawo wa mutane a gaban idanunsu. Ka amali saharati fir'auna, kaman al'amarin masu sihirin fir'auna. An sake igiya, ka hibal wal isi, sun sake igiya, sun sake sanduna, ya zama mene? Ya zama maciji. Duk wannan rufa ido ne da tsafe-tsafe. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani ya ba da labari rahimahullah, ya ce fi munazaratin hi Ibn Taymiyyah sun taba munazara da wani masihirci, lisaratil bata'ihiyya, cikin masihirta ne na bata'ihiyya, yan ahmadiyya, ar-rafa'iyya, yan mene, masu bin dariƙar rafa'iyya. Kala ce yani Shaykhul Batahiyya wa rafa'a sautahu. Shaykhul Batahiyya ne ya zo ya yaudari mutane, musu ƙarya, ya tara mutane. Ibn Taymiyyah na kusa. Sai Shaykhul Batahiyya yake faɗa, yake cewa nahnu lana ahwalun wa kaza wa kaza. Yace mu muna da wasu juyayi na wasu al'amura na kaza da kaza. Yana nufin su shehunan Batahiyya akwai wasu abubuwa da Allah ya keɓance su da su da bai wa mutane ba. Wadda al-ahwal al-khariqa, yayi iddi'a'in al'amura wanda suka saba wa al'ada. Shi wannan wane shehun rafa'iyya din, ina fata an gane. Kun manta ne, wani shehu a garin nan ya taba ƙarya, ya taba ƙarya, ke cewa wai akwai aljanu mutum biliyan 1 da dubu ɗari nawa ne ko biliyan ne da suka shiga ɗariƙan Tijjaniya, wai za a yi amfani da su a je ina ne? Wai za a je Sambisa. Har ya mutu bai iya sa guda 10,000 suka je Sambisan ba. Ƙaryar banza, malam, kwata a bola, ƙaryar banza. In za ka iya tura aljanun Sambisa, me ya hana ka je ka tura su? A lokacin da aka kama jikan Inyas, yan kidnapping suka yi sama da shi, me yasa baka tura aljanu 10,000 suka je suka karɓo shi ba? Malam, ƙarya ce kawai. Malam yake cewa, ya ce muna da abubuwan da suka saba al'ada, kan nari, kamar shiga wuta, wa gairi da makamantansu. Waqtisasuhum biha, waqtisasuhum biha, suka ce wannan ai Allah ya keɓance mu da shi ne. Yana faɗan wannan maganan sai ya ce wa annahum yastahiquna taslimal hal, ya ce saboda wannan abun muke kiran mutane su mika mana wuya ilaihim li ajliha, saboda abin da Allah ya keɓance mu da shi. Ka saka shehu ne suke su ne na Allah. A ka tuna mana shehu mai Kano, shehu mai Kano kafiri, shehu mai Kano zindiki na Ghana, me yake faɗa? Yake cewa wai idan Allah ya bata su suke gyarawa, su na daban ne. Eh, tsinanne, shehu mai Kano tsinanne, zindiki. Yawa, shi ne cewa yayi aikin da annabi ma bai yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma saboda ƴan ɗariƙa ba su da kunya, wai ana maganan waɗanda suka ci mutuncin annabi, wai sai su zo su sa baki. Ai in ka ce tun bayyanan Annabi Muhammad ba a taɓa samun al'umman da cikin ɗariƙu suka ci mutuncin annabi suka gwada bai da kima bai da ɗariƙar Tijjaniya ba, wallahi ba za ka yi kafara ba, dan ba su san kiman annabi ba kwata-kwata. Tun daga kan Shehu Tijjani ne asali abin ya samu. Ba wani abu wanda annabi ya zo da shi wanda Shehu Tijjani bai yi iddiyayin sa ba. Wahayi ne, Shehu Tijjani ya yi iddiyayin ana masa. Salatin annabi ne, Shehu Tijjani akwai salatin annabi, shi ma ya kawo nashi. Littafi ne, Alqur'ani, Shehu Tijjani ya bayyana ya ce Jawahirul Ma'ani tana matsayin wannan Alqur'anin, ga abin da ke cikin ta na Salatul Fati yana daidai da karanta Qur'ani sau 6,000. To sai kuma mene? Ba wani abu wanda annabi ya zo da shi wanda Shehu Tijjani bai zo da kishiyarsa ba, babu. Dukka bi ka gani, dukka bi ka gani. To haka dariƙa take. Babu shegiyar ɗariƙa da ta cuci mutane, ta raba su da Allah, ta raba su da manzon Allah, ta ɗauki hakkin Allah ta ba wa manzon Allah, ta daidaita Allah da manzon Allah.
Ta mai da manzon Allah abokin Allah. Wallahi tallahi, irin ɗariƙan Tijjaniya, shegiyar ɗariƙa kenan, ka cuci mutane wallahi bala. Saboda haka sai dai Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. To ana wannan abun na faruwa, ashe Shekul Islam na kusa, Ibn Taymiyya. Ka san malaman Allah fa ba sa shiru, ba sa shiru. Qala Shekul Islam Ibn Taymiyya yana kusa, sai ya ce fa qultu, ya ce ai ina kusa kawai sai nace, wa rafa'tu sauti, na ɗaga muryana, wa gadibtu, raina ya ɓaci. Dan in malamin Allah ne ana taɓa Allah ransa ke ɓaci. Yana jin za a yi ƙarya akan aqida, ransa zai ɓaci. Yace ana ukhatibu kulla ahmadiyyin, ya ce ina ƙalubalanta da maganan kowane ɗan ahmadiyya, min mashriqil ardi ila magaribiha, daga mafitar rana mafaɗanta. Ayu shay'in fa'aluhu bin nar, me kuke aikatawa da wuta? Ƙarya kuke yi. To haka malaman Allah suke. Kun manta me ya faru a lokacin da wani malami ya ha'inci Dr. Tauhidi a Gombe? Me ya ce? Yace kai, ni ba dan Tijjaniya ba ne, kuma ba na wakiltar dan Tijjaniya. To haka malamin sunna yake, ba a masa ƙarya, kuma sannan baya daga kafa akan mene, akan yadda ake shirkawa Allah ko kuma a jingina shi zuwa ga wani mushriki. Wannan shine abin da ya faru da Ibn Taymiyyah. Take a wajen yayi addressing ɗinsa. Yawa, kaga malaman sunna kenan. Amma banda ulama'u tunguna, ulama'u bara, ulama'u kwaram, ulama'u ci da addini, ulama'u kuɗi yafi mutunci, ulama'u raraka. Yawa, su dai yaya za a yi su ci abinci? Yawa, ya za a yi su ci abinci? Matsalar gaya, matsalar gaya. Yawa, ka san in Allah ya haɗa ka da gaddi, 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 gaddi ba ƙauye, sai a hankali. Yawa mala, kullum tunaninsa yaya za a iya ci abinci ne. Za ka samu Allah ya jarabce shi, ya je ya yi karatun ma ya dawo, ga jarin Allah ya bashi, hanna bugan ƙirji, na mallaki miliyan 700, amma har yanzu 60,000 ɗin gidan gwamnati tana burge shi. Ulama ubara, ulama maula, ulama ubara kenan, ulama tumbuna, su dai he an ci na banza. Yana da kuɗin da zai iya kai, zai iya noma maka buhu 700, amma sai kaga ana kikikaka da shi a gidan gwamnati a rabon ragon lahiya. Wallahi malam, lalacewa kenan. Allah madaukakin sarki ka raba mu da Allah madaukakin sarki ka ba mu wadatar zuci. Wallahi tallahi, ka roki Allah ya baka wadatar zuci. Idan baka da wadatar zuci, ko Allah ya mallaka ma duniyar nan, wallahi sai kai bara. In ka zamo kolo, Allah ya kyauta. Gaddawan malamai, Allah ya shirye ku. Malam ya ce a take sai ya ce ayya shay'in fa'aluhu fin nar, ce duk abin da kuka aikata da wuta, ya ce shi ma zai iya aikata shi. Ibn Taymiyya ce wallahi fa ana asna'u misla ma tasna'un. Duk abin da kake ce wai shi yana cewa wai suna shiga cikin wuta su wuce. Ibn Taymiyya ce wallahi duk abin da zaka aikata da wuta, kar ka yaudari mutane, ni ma zan iya yin sa. Ba wani abu ne na khariqul al'ada ba. Yace wa man ihtaraqa, ya ce kai wa man ihtaraqa, musadi ni da kai, duk wanda a nemo wutan a kunna mu shiga wutan da ni da kai, duk wanda ya ƙone, to an yadda an ci mene, an ci galaba a kansa. Wa rubama qultu, ya ce fa alaihi la'anatullah, ko kuma Taymiyya ya ce ne Allah ya tsine ma wanda wuta ta ƙone shi, Allah ya la'ane shi. Yace walakin ba'da an naksila, sai dai akwai sharadi. Sharadin shine ba'da an naksila jusumana, za mu zo a wanke jikinmu bil khalli, da ruwan khal, a wanke mu da ruwan khal sol, wal ma'il har, da ruwa mai zafi, kowa a bashi yayi wanka. Fasa'alani umara'u, sai shugabanni suka tambaye ni suka ce mun wannasu an zalika, da mutane suka ce, fa qultu me yasa haka? To kale ce li anna lahum hiyalan, ya ce suna da wani dabara da suke yi fil ittisali bin nar, a lokacin da suke so su shiga wuta akwai wani abu da suke yi. Me suke yi? Yasna'unaha min ashiya'in min duhunid dafadi, suna zuwa ne su nemi kitsan wato kwado. In aka nemi kitsan kwado, Wa qishrin nanzij, sai su je su nemi sassaƙe na wato ainihin bishiyan tanjirin na lemun tsami, sassaƙensa sai a nema, sai a haɗa da kitsan kwaɗo. Kaji sharifin ƙarya, duk dan saboda a cuci mutane. Sai ya ce wa hajarin tsalki, da wani dutse da ake ce masa hajarul tsalki, dutsen na kyalli, irin dutsen ma'adanai ɗin nan ne. In aka daka shi ya zamo kamar tozali, sai su kwaba, sai mutum ya shafe jikinsa. To da ka iya shiga in dai some minute ne haka, irin saƙon 15 da ka yi a wuta ka fita, ba abin da zai maka, ba zai taɓa jikinka ba. Kai ka san malaman ɗariƙa sun jima suna iya shege fa malam, wallahi tallahi malam, duk dan su cuci mutane. Me zai faru? Yace fadajjan nasu bi zalik, sai mutane suka yi ihu ma wannan shehu, ashe ƙarya ne, gula ne. A fadajjan nas fa akhadha yuzhiru alqudrata ala zalik. Ai ko sai wannan shehun ya tashi kawai, ƙarya ne wannan, ai sharifan takanmu ne, maganar da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Fa qala Ibnu Taymiyya, ya ce a'a, ai magana mai sauƙi ne, in ka yadda ana wa anta nulaffu fi bariyatin, mu je a wanke mu da ruwan khal ɗin nan, sai a nemo ne, a nemo taburma na gwado. Bariya wani irin nau'i ne na taburma da suke yin shi kamar da gwado irin yadda muke yi. Sai ya ce a nemo a lulluɓe mu. In aka lulluɓe mu, ba'ada an tutula jisumana bil kibrit, a nemo, in ka ki bin wancan hanya, to ga wata hanya ta daban, a nemo akwai dutsen kibrit da ake ashana da shi, a daddaka shi a shafa mana, a kulle mu a cikin wannan taburman, a watsa mu a wutan mu gani. Ai kaga shi ba ka cire mala. Fa qultu fa qum, kawai sai mala Ibnu Taymiyya ce fa qultu, ya ce masa sai nace fa qum, ka tashi. Wa akhastu ukarrir alaihi fil qiyam ila dhalik, na tashi ina ce masa ka tashi mana mu yi cikin wayannan zabin, ka zaɓi ɗaya inda gaske kake yi. Fa madda yadahu yuzhiru khal'a alqamis, ai kuwa irin barazanan nan kawai sai ya kama haka zai cire rigansa. Fa qultu, sai nace la, ba cire riga za ka yi kawai a lulluɓe mu ba, hatta taktasila bil ma'il hari wal khal, mu je a fara mana wanka da wannan ruwan khal din da mene, da ruwan zafin nan. Fa azhara al wahama ala adatihim, kawai fa sai ya fara kifi kifi da ido, dan yana da yaƙini in dai aka wanke shi da wannan ya shiga, to wallahi sunansa sori yawa, daga nan sai dai asibiti, sai dai a kama ɗaye shi kuma. Fakala sai ya ce man kana yuhibbul amir falyahdur khabashan, falyahadir khabashan. Yace duk wanda yake son shugabanmu ya je ya ɗauko itace ya hura wuta, za a wanke mu mu shiga. Au qala huzmata hatabin, ko kuma je ya ɗauko kirari. Fa qultu, sai ce haza tatwilun wa tafriqun. Sai Ibnu Taymiyya ce a'a, ai wannan yayi nisa ba, ba sai an hura wuta ba. Shehun ne ce a je a ɗauko me, kowa ya je nemo kirare, kaga da masa mutane su watsi. Ibnu Taymiyya ce a'a, ba sai ma an nemo ba, tunda yanzu in ka yadda za a yi haka, ba sai mutane sun watse ba, mutane su tsaya. Haza tatwilun wa tafriqun lil jami' lil jam'i, wannan zai sha, za mu sha wahala wajen tattarawa, wala yahsul bihi al maqsud, ko ba za mu samu abin da muke nema da wuri ba. Iyaka abin da zai yi, bal qindilun yuqad wa udkhila usbi'i wa isba'aka, aje a nemo wani dan abu ko na tsumma, ko a nemo dan irin abin kunna wuta ɗin nan, a sa soso a jiki, a kunna wuta a jiki, sai mu wanke yatsan mu da wannan abun, da ni da kai mu sa yatsan mu a ciki, yatsa ma isa. A wanke da ruwan khal, a shafa kibrit din, mu sa yatsan mu a ciki. Yawa, tunda na ga kaman ƙone jikin gaba ɗaya zai tsorata ka, to mu sa yatsa, yatsa kacal. Mutumin kafa ƙarya ta ƙare. Yace amma wa isbaka fihi ba'da al-ghasli, bayan mun yi wanki. Wa man ihtaraqat isba'uhu, duk wanda yatsansa ya ƙone, fa alaihi la'natullah, Allah ya tsire masa, kowaye ne tsakanin ni da kai. Au kunce ce fa huwa maglubun, an rinjaye shi. Falamma qultu zalika, lokacin da na faɗa haka, in ji Ibn Taymiyya ce tagayyara wa dalla, mutumin ka fa sai ya juya, kaskanci ya rufe shi, yana cewa a'a, wannan ba daidai ba ne, wannan ba haka ake yi ba, kana so kawai ka tozarta mutane ne, wai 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 wai, kawai kawo hayaniya. Abun nufi a nan shine mene? Ƙarya yake yi. A lokacin mutane sun gane ashe mene, damfara ne, rufa ido ne. To saboda haka dai shehu dai a nan dai ya kwashi mene, kashin sa a hannu.
Malam ya ce wal maqsudu minhu, abin da ake nufi a wannan shine bayanu anna haula'i dajjalin, wa'annan dujalan mutanen masihirta da kake kallon su, yakdhibuna ala an-nas bi misli hadhihi al-hiyal al-khafiyya, suna ƙarya wa mutane da irin wa'annan dabarbarun boyayyu. Ka jarrihi sayyara bi sha'rihi, kaman kaga mutun ya daure waya, ya daure mene, wato ainihin mota da gashin sa, motan ta yi ta ja, tana ja amma tana tsaye waje guda. Zai sa gashin sa ne sai ya daure bayan mota da shi, sai ya ce a ja motan a giya biyu ko a giya ɗaya a fincike ta, kuma ka gana tsaye tam, kuma motan bata yi tafiya ba. Sihiri ne, suna yin haka. Wa ilqa'ihi nafsuhu tata ajalatiha, ko kaga mutun yana kasan mene, yana kasan tayan motan. Al ajalat shine taya. Wa idkhalihi asyakh al hadid, ko kuma ya ɗauko tsinken tsire ko wani tsinke mai tsini sai ya soka a idanunsa, ya ciro idon ka gani sai ya mayar. Duk suna irin wannan. Fi ainihi, akan idanunsa guda biyu. Ila gairi zalika min ash-sha'awazati shaytaniyya, da wa'anda abubuwan da ba wannan ba na mene, na wato ainihin sha'awaza irin na shaytan. Ya jama'a, duk wa'annan abubuwan shirka ne, kuma duk wanda ya mutu yana yin su, wallahi bai tuba ba, wallahi wuta ita ce makomarsa. Wannan shine. To saboda haka dubi da wannan, kaga wannan ya tabbata aqidan Ahlus sunna, ya tabbata kenan akwai sihiri ko babu? Akwai maita ko babu? To yaya za mu yi mu tseratar da kanmu daga sharrin wannan? Mu dawo cikin littafin mu na handout din da muka bayar mai taken addu'o'in kariya daga sihiri da shaidanu bisa fahimtar sunna. Kafin nan bari dan yi takaitaccen bayani akan maita saboda sha'anin lokaci. Maita kai tsaye, mai yin maita kafiri ne. Ta ba maita suna ya tara, akwai kambun baka, akwai kambun ido, sannan kuma akwai maita. Kambun baka da kambun ido jarrabawa ne, kamar yadda in ka duba wa iyakadu alladhina kafaru la yusliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu wama huwa illa dhikrul lil alamin. Akwai sabon annabi guda biyu, akwai wato ainihin sahabi da ake kiransa da suna Amir da kuma Suhail. Suhail yana wanka, Amir ya zo wucewa, sai ya gan shi, ashe Amir na da kambun baka, sai ya ce kai, tunda nake ban taba ganin mutumin da Allah ya masa kira irin Suhail ba. Sai ya faɗi, shi kuma ya wuce ya tafi, bai ma sani ba shi. Wannan kambun baka shine abin da Hausa suke ce masa karfa a da. Ba sihiri ba ne ba, ko mutum shi yake siya da kuɗin sa ba. Da saboda haka sai aka ɗauki Suhail aka kai shi gaban annabi. Ana zuwa sai annabi ya ce aje a kira Amir. Kaje aka nemo shi, ya ce ala yaqtulu ba'dukum ba'da, yanzu sashi ku zai kasa shasi. Amina ce ni ban masa komi ba. Yace kai kana da kambun baka, duk abin da ka gani masha ka ce masha Allah barakallahu fi. Sai manzo Allah ya masa umarni yayi alola, da yayi alola sai aka ibi ruwan aka yayyafa wa Suhail, tashi ke, sai ya tashi. Wata riwaya ta ce aka sa shi ya wanke duk gabansa, sai aka ɗauka aka yayyafa masa, sai ya tashi. Ibn Kasir ya kawo wannan labarin. Saboda haka wanda ya tabbatar da cewa kambun baka, kambun ido, karfa ba sihiri ba ne. Kuma Allah zai iya jarabtan ka, zai iya jarabtan sa, zai iya zarabta da zai iya jarabtan kowa. Idan Allah ya jarabci mutum da irin wannan, to ba zuwa ake a zo a kama shi a ce tsallake shi ba, a ɗauko taɓarya, tsallake shi ko mu daka ka baye ne kai. A'a, iyaka sai a sai mene, sai a yi sai yi alola, sai a yayyafa masa, a yi wancan rukuya, shikenan insha Allah ta'ala zai wuce. An gane? To wannan in mutum na da shi, shine abin da annabi ya faɗa, al-ainu haqqun walau kana shay'un sabaqa al-qadara la sabaqatu al-ainu. Manzo Allah ya ce kambun baka gaskiya ne, da ce akwai wani abu wanda za a ce ya gabaci kaddara, da kambun baka ne ko kambun ido ne. Hadisai da yawa sun inganta daga bakin annabi akan wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, ya ce aksaru man yamutu min ummati ba'da qada'illahi wa qadarihi, ya ce bil aini. Jabir ibn Abdullah rawaito wannan hadisin a cikin Sahih Targhib wa Tarhib, ya ce a ƙarshen duniya annabi ya ce da yawa daga cikin al'umma na abin da zai dinga kashe su shine kambun baka, harkan maita da harkan sha'awaza. Kenan maita ba ƙarya ba ne, ina fata an gane. Kar ka ji ana ce maka da maye a ƙauyen ku ka dinga ce ƙarya ne, mu bai isa mana komi ba. A addu'a za ka yi, in ba ka ba zai lashe ka sosai, ƙwarai da gaske, saboda tsafi ne, tsafi ne. Lalle akwai mayu, barkaci, amma ba za ka gane cewa akwai mayu ba sai ka shiga hannunsu tukunna. Allah ya sawaki. So saboda haka yaya za ka yi ka samu tsari da wannan? Shine kawai ka roki Allah ya raba ka da sharrinsu. An ji wannan? Maita wancan shine ake kiransa da suna kambun baka ko kambun ido. Amma da maita na secret society, da na cultism, da na Black X, da na ƙungiyar masoniya, na mene, na Freemasonic, duk wa'annan tsafi ne, kuma duk mai yin su arne ne. Ina fata an gane. Kuma idan ka san mutum na yi ya mutu, bai halatta ka masa sallah ba kai.
Ina fata an gane wannan kenan. To shine malamai suka cewa Ibn al-Qayyim a cikin Bada'il Fawaid yayi bayani, yake cewa al'ainu ɗin nan ta kasu kusan kaso uku. Akwai al'ainul ajiba, kambun baka ne wanda idan in abu ya burge ka sai kai ba, to jarabawa ne, sai abun ya lalace. Shine ba na shi na ciwo ne, ba na tsafi ba ne. Shine iza a'jabatu al-amru fasada, idan al'amari ya mene burge shi, to abun zai lalace inda ya yabi abu. Sai dai idan ya ce masha Allah barakallahu fi. Ibn Hajar ya kawo wannan bayanin, ya ce ina ma da idan abu ya burge ɗaya daga cikin ku ya ce masha Allah barakallahu fi, ƙarƙashin ayan falaula idda kanta jannataka qulta masha Allah la quwwata illa billah in tarani ana aqalla minka malan wa walada. An gane wannan? To wannan shi bai da matsala. Kaso na biyu shine al-ainul hasida, maita irin na ne na hasada, maita irin na ƙauye, ga talauci, ga maita, ga shirka. Wannan duk wanda ya mutu yana yi, to ya mutu arne, ya mutu mushriki. Duk wanda aka bar masa gadon gidansu na maita ya ci gaba da ɗauruwa akai ya mutu, ya mutu arne. Saboda haka in akwai wannan tsinannen gadon a cikin gidanku, ka watsar da shi. Gadon maita gadon tsiya ne, gadon tsafi ne, gadon bori gadon tsiya ne, gadon tsafi ne. To wannan ya atilil hiqdi, yana zuwa ne domin mene? Domin kyamata, wal karahiyya, domin bakin hali da mene, da wato ainihin kyama, wa tamanni zawalin ni'ima, da kuma fatan ni'iman da Allah ya ma wani Allah ya kawar da shi. To wannan shine ake ce masa al'ainul hasida. Akwai hadisai da yawa akan wannan wanda annabi ya magana akai. So wannan al'ainul hasida irin mene kam, irin mene maitan kauye kenan. Ka zo cikin gari, Allah ya faɗaɗa maka, sai kai batan kai, baka addu'a, ka shiga mota, ka shiga garinku da motanka, kana dawowa don kai wasa shikenan, ka shiga jinya kenan. Mayun ƙauye sun mene, sun riƙe ka. Shine haka na faruwa, ba ƙarya ba ne. Al'ainul hasida kenan. Ina ba ta an gane. Kaso na biyu, al'ainul qatila as-summiyya. Ita ce al'ainul qatila, kambun baka, maita da take kisa, tana kisa. Ita ce ta hanyar da duk wanda zai kama dan uwansa akan wannan tsafi ne kawai na so ya kashe shi ne. Shine zaka ji an ce wai babu kurwan mutum, an cire kurwan mutum, an yi wane ne. Idan ka tambayi mutum, to menene kurwa? Ya sani? A tsafi ne, tunda tsafi ne komai zai iya faruwa. An gane? To shi ne ake ce masa al'ainu summiya. Za ga mutum gashi nan, amma kuma bai san inda yake ba, yana sume, zai shiga unconscious tsawon watanni ko sati 2, sai numfashi kawai. Al'ainul summiya kenan. Min aksari anwa'il aini dararan, yana ɗaya daga cikin mafi girman maita wanda yake cutar da mutum. Duk wanda kaga ya kama mutum ta hanyar wannan, to ya niyan kashe shi ne, ya niyan kashe shi ne. Haka na faruwa, 'yan cultism suna yi haka, na faruwa mane yan wato ainihin yan secret society suna yi, mayun ƙauye suna yi. Yana iya yiwa idan mahaifinka bai tsoron Allah ya zamo maye, yana iya yiwa in mahaifiya ba ta tsoron Allah ta zamo mayya. Wannan na faruwa. Amma abin da musulunci bai da shi ba shine wata aljanun ta ya tashi a gidanku sai a ce maman su wane mayya ce. Wannan kuma ƙarya ne, wannan ƙarya ne kai tsaye. Duk abin da aljani ya faɗa ba a ɗauka magana sa aiki da shi. Matakin farko ga aljani idan ya fara faɗe-faɗe, abin da ake dakatar da shi za ka yi, ka masa nasiha, in ba musulmi ba ne musulunta. Daga nan ya gaya maka in sihiri ne, a ina ya ajiye sihirin, domin aje a warware. Daga nan in ya ƙi, ka ƙona shi da ayoyin Allah kawai. Ina fata an gane. Kuma shi ruƙuya yana da alaka da imanin mai ruƙuya. Akwai wanda zai zo kulhuwa zai karanta kawai aljani ya gudu, saboda ƙarfin imaninsa. Baya kwaram, bai cin haramu, bai cin shubuha, baya zina, yana sauke hakkin iyalansa, yana jin maganan iyayensa, kuma halal yake nema yawa, kuma baya ashar, bakinsa na da tsarki. To he kaga idan ya zo kul huwa, falaki, nasi ya karanta, aljani ya gudu. Sai ka je ka nemo an rama angonku ya zo ya wuni ya kwana jiya yau yawa. Kuma yana da alaka da imanin mutum ne. Ina fata an gane wannan kenan. To saboda haka mai al'ainu summiya idan ya samu irin wannan, abin da ake faɗa shine mutum, abu na farko idan kaga abu, to ka ce mene? Masha Allah barakallahu fi. Daga cikin alamun da ake gane cewa mutum maita ya fara cin masa shine Akwai safara'ul wajhi, zaka ga mutum ya samu zagonyewan fuska, zai dinga rama amma ta mene? Ta fuska. Kuma wani lokaci kaga kamar fuskarsa na canja kala, sai kaga ya maka yalo haka, kuma shi ba hanta yake da shi ba. Ina ba ta an gane. Akwai irtifa'u darajatil harara aljismiyya, jikinsa zai dinga zafi, zaka ga temperature jikinsa na hawa. Za a je a mene, a gama dubiyan duniyan nan, likitoci ba za su gane komai ba, kuma ga zafin jikin na ji. Wannan alamu ne da ke gwada cewa mene? Akwai alaman mi al'ainu a jikinsa, ko maita na zamani, ko kuma mene, ko kambun baka. Adamul maqdara anin naumi, zaka ga baya iya bacci, rashin bacci. Kasaratul araki, yawan zufa, da kun zauna da shi zaka ga kawai zufa na karyo masa, kuma shi ba zazzaɓi yake yi ba. To nan alamu ne da ke gwada cewa mayu suna bibiyansa. Allah ya kiyaye. Zuhuru zarqa'in aw khadara'in min aljismi, zaka ga jikinsa wani lokaci zai yi wani green, in ya daga hannunsa sai kaga kamar nan hanyar hannunsa yayi green haka. To nan na gwada akwai attack na mene? Na maita a jikinsa. Suka ce alamun asfala zahar, zai dinga jin zafi a bayansa. Wannan alamu ne da ke gwada cewa in dai ba bayi da lafiya na cutan da ya shafi harkan asibiti ba, to akwai alama na me? Na wato ainihin kambun baka a tattare da shi. Adamu istijabatin jismil ilaj fi halatil marad, za a yi ta bashi magani amma kuma zaka ga jikinsa baya karɓan maganin. To yana buƙatar ruƙuya. Alamun fil batn, yawan zafin ciki. Athiqalu fi rukubatayn, zai dinga jin nauyi a tafin kafansa, nauyi a tafin hannu. Annufuru shadid min al-ahl, da ka ga ƴaƴansa ne ko matansa ne duka lokaci guda da ka ga ya tsane su, ya juya musu baya duka. Zai dinga kuma tobuwa daga cikin mutane. Kasratun nisyan, yawan mantuwa. Wathiqalu fi ma'akhiratir ra'as, matsalan maita, zaka ji matsala idan na maita ne yafi sa nauyi a mene? A wato ainihin kayi, saboda so da yawa shedanun da ake amfani da su ta hanyar maita sun fi zama a karan hancin mutum, kamar yadda malamai masu tajriba suke faɗa. Amma suka ce aljani adi to ya fi zama a kwakwalwan ɗan adam da kuma jinin jikinsa da yake bi. Wathiqalu alal aktaf, da kuma nauyi a ina? A wato ainihin tafin hannunsa. Kenan ashe lokacin da mutum yake jin nauyi a tagoshinsa, wannan na gwada cewa mene? Matsalarsa ya fi karkata zuwa ga ina? Zuwa ga maita. An gane? Amma nauyi ta ƙeya ya fi gwada alama ne na mene? Na aljanu. To matsala mafi girma akan wannan shine alamun wayannan su ne alamu wanda manzo wanda malamai suka yi bincike sakamakon yau da gobe suka yi ishara akan su. An gane wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda sha'anin lokaci sai mu je kan addu'o'in kai tsaye. Duk mutumin da ya samu kansa cikin wannan, kaga kenan ina so ne ku hada, saboda ayoyin da za mu karanta a nan suna da alaka da maganar da muka yi na sihiri na wancan satin wajen warware shi, sannan suna da alaka da maganar maita da muka yi wannan satin. Da ayoyin da addu'o'in da za mu karanta duka suna da alaka wajen warware su, sai dai ya danganta me zaka samu domin ka warware. Isharar da ɗan yi shine kaɗan akan jinnul ashik da jinnul ashika. Jinnul ashik shine aljani ne na soyayya da ke hada alaka tsakanin shi da ɗan adam. Yana iya hada alaka da mace saboda tsananin kishin da ke da shi, idan ta yi aure ma yana iya kashe kansa. Kuma suna hada alakan ne ta hanyar mummunar mu'amala tare da mata na mutane. Sannan kuma ana iya samun ustazu ne ya ki aure sai aljanan ta aure shi. Ina fata an gane. A duk lokacin da ka ɗauko maganan aure sai kaga har jijiyoyin kayinsa tashi suke yi, shi bayi son ana maganan aure fa. Ah, to ai ustazu ba akwai sai ruƙuya, sai ruƙuya, sai ruƙuya, sai ruƙuya malam. Yawa, an gane wannan? To irin wannan, ko kuma da zaran ya fara neman aure to matsaloli iri-iri, yau rashin lafiya, jibi rashin lafiya, ko shi yana da ashika ko ita tana da ashika, zai iya zuwa dubiya na auren, ya je su dan daidaita da matan, da ta fito sai ya ga fuskanta yana juya masa, ko ta fito masa tana warin kashi, ko tana warin kashin dabba, duk suna sawa, ko ta canja halitta, ko ya kama hanya a hanya aljanin ya tare shi ya masa wonin. Duka wannan na faruwa, jinnul ashik duk wannan na faruwa. Ina fata an gane. Ko da suna tare da ita, baya ƙasa ko baya gari, ya dawo yana fara maganan aure, shi sai ya fara rashin lafiya, ko tana fara ana mata maganan aure ita sai ta shiga jinya. To duka wannan matsaloli ne irin na me? Irin na ashika ko ashik.
To saboda haka Allah ya raba mu da ashika, Allah ya raba kuma ƴaƴanmu da ƙanne da mene? Da ashik. Sannan na iya faruwa mace ne sai kaga jinnul ashika ta aure ta. An gane? Kamar da kana iya samun, to shi yasa da yawa mata masu bin mata, mata masu bin mata, masu bin mata kenan, masu matigo, zaka samu so da yawa suna da jinnu a jikinsu. Ta da ka samu aljana ce fasika take mu'amala da ita cikin dare, daga nan sai ta koya mata wannan harkar. Kamar yadda ana iya samun aljani namiji fasiki ɗan liwatsi, sai ya mene, sai ya haɗa alaƙa da namiji, sai ya zama ashiki a jikinsa, sai ya mai da shi ɗan liwatsi. Wannan na faruwa. To dama kaga da ɗan liwatsi da mai haƙi mace, dukkanin su hukuncin su menene? Kisa a shari'ar musulunci. Duk da cewa wasu malamai sun ce a za a yi dubi zuwa ga me, in an samu ɗan liwatsi shi hukuncin kisa ne a kansa. Amma mace wacce aka samu, da a yi dubi zuwa ga aurenta, ta taba aure ko bata taba aure ba. In ta taba aure tana da hukuncin me? Kisa a kanta. In bata taba aure ba tana da hukuncin mene? Tana da hukunci na wato ainihin bulala a kanta. An gane wannan? Wannan kenan. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan zai kai mu zuwa ga ka fahimci ayoyin, wayannan ayoyin. Barin ba da first aid da ya kamata kowa ya ajiye a gidansa. Ka je ka nemo habbatul baraka, ka nemi jan miski. Duk wannan addu'o'in, wannan abun kana iya ajiye shi a gidanka in case, ta hanyar da abu na tasowa da su ka fara amfani. Ka nemi habbatul baraka mai kyau, habbatul sauda. Manzo Allah ya ce habbatul sauda shifa'un ne min kulli da'in illa sab, tana maganin kowane irin cuta in banda ne cutan mutuwa, ko kuma cutan mene, ko kuma wato ainihin cuta irin ta wato ainihin tsufa. Ka nemi habbatul baraka, ka nemi jan miski, ka nemi za'afaran nawa, ka nemi zaitu thum, shine mene, man tafarnuwa nawa, ka nemi man na'ana nawa. Wayannan abubuwa guda biyar idan ka neme su ka hada su, mai ne, ka je ka nemi masu kyau duka. Hausa suka ce wa arha ba ta ado, ka nemi mai kyau. Idan ka nema wannan first aid ne, ka ajiye a gidanka, ka hada su, sai kai wannan addu'an. Wani abu na tashi kaga yarka cikin dare ko matarka ta hargitse maka, kawai tashi ka yi alola, ka kama rukuya kawai. Yawa, kana mata rukuya, ka karanto mata ayoyi Falaki da Nasi, ka ebi ka ɗanɗana wannan abun, ka sa shi a mene, sa a yatsanka, ka sa a hancinta, ka shafe ta da shi, ka tofa mata Fatiha, ka bata, insha Allah ta'ala da su watsi. Ina fata an gane. So wannan yana da kyau kowa sai ya nema insha Allah ta'ala. Abubuwa nawa muka faɗa? Idan sihiri ne wanda kake tunanin wani abu a gidan sauƙi, wancan satin mun faɗa, kana iya neman mene? Ganyen magarya guda bakwai. In ya zama na maka da wahala, kana iya neman ganyen magarya da tazargani ka haɗa su. Sai ka nemi furen babunaj guda nawa? Guda uku. Wayannan sun isa. In ka so ne kana iya haɗawa da habbatul baraka, ƴaƴan habbatul baraka mai kyau. Me za ka nema? Har kun manta? Ganyen mene? Ganyen magariya da mene? Da tazargani da mene? Da habbatul baraka, ƴaƴanta mai kyau. Sai ka nema ka haɗa waje guda. Su wannan wanka da ka je ka dinga yi da shi. Insha Allah ta'ala kai wanka na kwana 7, in dai akwai sihiri a jikin kan Allah da Allah zai karya shi. In kuma da wani alama na jinyan da ya shafi shedanu a jikin kan Allah da sai ya bayyana. Kaga daga nan sai ka ci gaba da addu'o'i, Allah ya kare ka. An gane wannan? Amma a daure a sayi mai kyau, ka sayi mai kyau. Wannan shine, Allah ya samu dace. To wannan addu'o'in da za mu karanta da ayoyin da za mu karanta suna da kyau. Idan akan ruwan da zaka yi wankan ne, kana iya tofawa a cikin ruwan ka je ka yi wanka da shi. Kana iya kuma tofa a cikin wannan mai din da muka faɗa, mayuka guda biyar, ka shafa da niyan Allah ya kare ka. Ka je ka yi da kanka. Kada ka matsakale dole sai mai rukuya ne zai maka, kai ma ka yi da kanka. Ina fata an gane. Ga aya da farko. Bismillahir rahmanir rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Da ka iya karantawa so ɗaya, zaka iya karantawa so uku, zaka iya karantawa so bakwai idan kana so abin yayi tasiri sosai. An gane wannan?
Aya na biyu da ka karanta: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwal aliyyul azim. So uku ko so bakwai. Aya na uku: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun, kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, la nufarriqu bayna ahadin min rusuli, wa qalu sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi, wa'fu anna waghfir lana warhamna, anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Ka karanta so uku ko ka karanta so bakwai. Aya na huɗu: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa auhayna ila Musa an alqi asak, fa idha hiya talqafu ma yafikun, wa waqa al-haqq wa batala ma kanu ya'malun, wa ghulibu hunalika wa anqalabu sagirin, wa ulqiya as-saharatu sajidin. Heka wannan shi ma ka karanta so uku ko ka karanta so bakwai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim. Falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Falamma alqaw qala Musa ma jitum bihi sihr, inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu. Kana iya maimaita shi so bakwai. Inna Allaha sayubtiluhu, idan sihiri ne da kai maganin, sai ka ce inna Allaha sayubtiluhu, inna Allaha sayubtiluhu so bakwai. Inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin, wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi walau kariha al-mujrimun. Ka karanta so uku ko so bakwai, an gane? Ko so ɗaya, ya danganta yanayin matsalar da kake ciki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Qalu ya Musa imma an tulqiya imma an nakuna awwala man alqa. Qala bal alqu, fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhim min sirrihim annaha tas'a. فأوجس في نفسه خيفة موسى، قلنا لا تخف إنك أنت الأعلى، وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا، إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. In ka zo wannan ayin da kai maimaita shi so bakwai, in sihiri da kai maganin. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. Ina fata an gane. Ko da matanka ne kake zaune lafiya da su, kwana biyu sai ka gama danƙe ɗin nan fa, kaman hankalinka ya fara karkatawa ta wajen wanci. To yi ƙoƙari, matan yau ba su da tabbas, nemo kawai ka yi mene, ka karya abin da kanka. Ina fata an gane. Wannan shine. Abu na gaba: wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikr wa yaquluna innahu lamajnun wama huwa illa dhikrun lil alamin. Wannan ayan zaka karanta shi a ciki, za kuma ka karanta a lokacin da kake so ka yi maganin maita ne zaka yi na kambun baka ko kambun ido ko cultism ko secret society, ka karanta shi so bakwai a cikin abun. Kana iya neman za'afaran, wannan ayan kana iya neman za'afaran ka karanta kafa bakwai a ciki, ka dinga shafa wa yaronka idan yana da matsala na mene, na kambun baka a jikinsa ko kambun ido. An gane? Wannan tajriba ne wanda ya tabbatar da haka insha Allah ta'ala, kuma yakan yi tasiri. Aya na gaba: wasafati safa, fazzajirati zajra, fattaliyati dhikra, inna ilahakum lawahid, rabbus samawati wal ardi wama bainahuma wa rabbul mashariq, inna zayyana as-samaa ad-dunya bi zinatin al-kawakib wa hifdhan min kulli shaytanin marid, la yasma'una ila al-mala'i al-a'la wa yuqdhafuna min kulli janib, duhuran wa lahum adhabu wasib. Idan matsalar shedanu ne, in ka zo nan wajen sai ka karanta so bakwai. Kaman aljanu ne suka buge yarka, baka sani ba sihiri ne ko maita ne ko menene, don ka zo ayan nan ka karanta duhuran wa lahum adhabu wasib, duhuran wa lahum adhabu wasib, so nawa? So bakwai. In yarka ne kana iya zuwa kayi a kunnanta, kai muharraminta ne, ko ba za ka ji sha'awanta ba. In matarka ne haka, in kanwarka ne haka. Amma an kira ka ustazu, yar makwabcinku budurwa, yar shekara 18, kawai an kira ta, an kira ka ka zo kai rukuya, ka zo ka sa an danne maka kafa, kai ka danna kirjinta, ka kai bakinka wajen kunnanta. Haba ustaz, ustaz, ka ji tsoron Allah. Yawa, to kai wasa wallahi aljanu da su make ka wata rana sosai ƙwarai da gaske. Saboda haka babu wani maganan ma daddan kwale matan mutum. Matsala ne idan jinnu suka tashi mahaukata ne, in ka zo ka san ba aikin ka ba ne, kana da wancan maganin da muka faɗa, ka haɗa guda nawa? Sai ka karanta ayatul kursiyu a hannunka, ka shafe hannunka, sai ka yi bismillah, sai ka kama yatsunta waɗannan na tsakiya, su da ka riƙe da bismillah, sai ka mata ruƙuyan da za ka yi. Ko mijinta ka sa shi ya karanta ayatul kursi a hannunsa, sai ya riƙe, sai a shafa mata maganin, sai ku yi mata ruƙuya, za su watse. Ka zo kana ta damkan matan mutum, kana sama da ita, kana wane ne, malam, wannan bai yi ba. Don kai wasa kai ma da ka samu bugun aljanu wata rana, kana gabawa sai an ma ruƙuya. Eh.
Masu mene? A akwai aljanin da yake da taurin kan gaske, sai idan ta kama ko ya maka rashin kuya ko ya kama duka, dole ka kare kanka. Ai da ka tsaya ne ya gwabce ma wani waje, malam, ai ba zai yiwu ba. Allah ya sawake. To dai abinda da yafi mafi muhimmanci na farko, in kana so ka yi ruƙuyan, kar ka ji tsoro. Ba a tsoron kowa sai Allah, ba a tsoron aljani. Yawa, kar ya ce maka sai na shiga jikinka ka tsorata. A ni fa irin wannan kaga ba za a yi da ni a gidan nan ba. A ba wanda ya isa, aljani bai isa ya cutar da kai ba sai da izinin Allah. Ya tabbatar da baka tsoron kowa sai Allah. Amma ta ina da ka samu kariya? Ka guji cin haramun. Wallahi in dai kai ustaz ne kake cin haramun ko ka sa zalunci a gaban ka kana rukuya, to ƙarshen ka ba zai yi kyau ban. Kai wasan aljanu sai sun kifar da kai sosai, ko sai kana tafiya su mako ka, kana kan mashin da su make ka kai ƙasa. Yawa, to biyayyanka da Allah, kiyaye dokokin Allahnka shi ke sa Allah ya kare ka. Nisantan cin haramun da cin shubuha shi yake sa mene aljani da kayi mene wani abu sai ya tsorata. Allah ya sa mu dace. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Sai ka ce ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfudu min aqtaris samawati wal ard fanfudu la tanfuduna illa bi sultan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadiban yursalu alaykuma ashwadun min narin wa nuhasun fala tantasiran. Wannan sai ka karanta shi so bakwai ko so uku. Aya na gaba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyaraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Da ka karanta shi, amma idan a matsalan sihiri ne ba lalle sai ka karanta wannan ba. Wannan yafi tasiri a ɓangaren maita izazul. An gane? Aya na gaba, qul ya ayyuhal kafirun, so uku ko so bakwai ake karantawa. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum a'biduna ma a'budu wala ana a'bidun ma 'abadtum wala antum a'biduna ma a'budu lakum dinukum waliyad din. Wannan ma yana da tasiri wajen kawar da aljanu da matsalan maita. Ana karanta shi duka. Sai wan nazi'ati garqa wan nashitati nashda was sabihati sabha fas sabiqati sabqa fal mudabbirati amra yawma tarjufu rajifa. Shi ma ka karanta so uku ko so bakwai, dan ya danganta. Was sama'i dhatil buruj, wannan yana da tasiri wajen kawar da aljanin ashik. Wannan ayan tana taba shi aljana ashika. Wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud qutila ashabul ukhdud annar dhatil waqud idh hum 'alayha qu'ud wa hum 'ala ma yaf'aluna bil mu'minina shuhud وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. So nawa? So uku ko so bakwai. Sai qul huwallahu ahad, da aka karanta da a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sai a'udhu billahi minash shaitanir rajim qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Shi ma so uku ko so bakwai. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ka karanta so nawa? So uku ko so bakwai. Manzo Allah ya faɗa duk wanda ya karanta qul huwa falaki nasi hina yumsi wa yusbihu, wato ainihin so uku da safe, so uku da yamma, manzo Allah ce lam yadurruhu fi zalika al-yawmi shay, ba abin da zai cutar da shi a wannan rana. Sai addu'o'i a taƙaice. Addu'an Allahumma rabban nas adhhibil bas washfi anta shafi la shifaan illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman. Wannan addu'an ka karanta a cikin magungunan da muka ce ka je ka hada, ko na sihiri ko baita ko kambun baka ko kambun ido, kai ko kai ne baka da lafiya zazzaɓi, yi rukuyan a jikinka ka shafa gaba ɗaya. Wannan na taimakawa, ina fata an gane. Wannan Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin da shi da Imam Muslim. Hadisi addu'a na gaba, as'alullah al-azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Idan ma wani zaka yi, in yarka ne an yashfiyaki, in da ka yi wa kanka an yashfiyani. Ina fata an gane. Ka yi so bakwai ko so uku, ka yi ka tanadi maganin, ka yi ka ajiye a gidanka malam, ka zamo likita wa kanka a matakin farko, a mataki na me, na first aid. In abu ya tashi ga yadda za ka yi. Masalan kana zaune Kawai aka dawo da yarka, babu inda take, daga makaranta ta faɗi. Sai ka ɗauko maganin ka, ka tofa wayannan addu'o'i da ayoyi kawai ka shafe mata, ta dawo hayyacinta tukunna, ka ji menene matsalar. In abin ya fi ƙarfin ka, sai ka nemi mai magani. In kuma ba bai fi ƙarfin ka ba, ka yi mata jinyanka a gida. Allah ne yake warkarwa. Ina fata an gane wannan kenan. Abu na gaba, a'udhu bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lama. Wannan addu'an yana da matuƙar tasiri. Annabi yakan yi wa jikokinsa Al-Hasan wal Husayn, yakan ce u'idhukuma bi kalimatillahi tamma min kulli ainin lamma wa min kulli shaytanin wa hamma. Saboda kai ma ka dinga yi wa ƴaƴanka, kana tofe su, Allah yakan tsare su daga sharrin kambun baka da kambun ido. Ina fata an gane. Kana iya yi a cikin maganin da muka faɗa, ka dinga shafa wa yaranka a matsayin tsari. Ana ce anguwan da kuke akwai mayu, kar ka ce ƙarya ne, tunda kai ba gani kake yi ba. Nemi magani kawai, nemi first aid na sunna, ka dinga shafa wa ɗanka, shikenan. Kwalelan maye, shikenan. Yawa, dinga addu'a, kwalelan maye, shikenan. An gane? Addu'a na gaba, bismillahi arqika min kulli shay'in yu'zika wa min kulli nafsin ainin hasidin Allahu yashfika, bismillahi arqika. Wannan addu'a mun yi magana akan sa satin da ya gabata. Mutum na iya yi a sihiri, yana iya yi a kambun baka, yana iya yi a maita na zamani. An gane wannan? Duk zaka yi da niyan waraka. Na gaba da aka ce bismillah, bismillah, bismillah sau uku a cikin maganin da kake hada. Sannan ka ce wato ainihin a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru, zaka yi wa kanka. In zaka yi ma wani, min sharri ma tajidu wa tuhaziru. In zaka yi wa matanka, min sharri ma tajidina wa tuhazirina. Ina ba ta an gane. Sai ka yi a matsayin waraka, kuma insha Allah ta'ala Allah zai warkar. Wannan hadisi ne a Muslim, hadisi ne a Tirmidhi, hadisi ne a Abu Dawud. Addu'a na gaba, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq. Wannan addu'a manzo Allah ya ce idan mutum zai shiga wani gari ya karanta, ya tofe jikinsa ya shiga, babu abin da zai cutar da shi. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Wannan addu'a na da tasiri matuka sosai. Allah ya kare mu. Addu'a na gaba, a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa ay yahdurun. Wannan hadisin, wannan addu'an yana da matukan tasiri wajen karya lagon yan cultism da yan secret society. Ya tabbata ƙwarai. Akwai wani yaro da aka taba kawo shi jinya haka. A lokacin kaman irin mayu na zamani, irin yan cultism suna ƙoƙarin bibiyarsa. Yaro ne bai wuci shekara 5 ba a makarantarsu. Duk lokacin da rukuya aka masa, shi ne suke bayani. Duk lokacin da suka yi yunkurin cutar da shi, wallahi ba sa iyawa. Ashe mahaifiyarsa ta koya masa wannan. Yana yawan mafarkayya haka, da ya ji wani abu sai ya ce a'udhu bi kalimatin lahi tamma min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa yahdurun. Wannan dalilin ya saka suka kasa cin masa. Kaga ashe kenan Allah na nan kuma na tsara mutane. Kamar yadda akwai wani bawan Allah da na taba rukuya wa ɗansa a Jigawa a Dutse. Yaron faɗuwa kawai, yana tafiya kawai ya faɗi, sai suka kawo shi. Sun kawo shi, nazo ina masa rukuya, sai aljanin yayi huduri. Da yayi huduri ya fashe da kuka, aljanin sai yake cewa ai asali ba wai yaron yayi niyan kamawa ba, sihiri ne aka jefo daga waje kaza da kaza da kaza, ce bana bukatan wannan. Amma sihiri ne aka yi wa uban asali. Yace ya ɗauki sihirin yana yawo da shi kusan sati, ya rasa yadda zai ya kama uban, abin ya gagara. Me dalili? Saboda duk lokacin da uban ya tashi, in an yi azahar ko la'asar ko magariba ko isha'i, ya ce sai uban sai ya karanta ayatul kursi yake tashi. Me manzo Allah ya faɗa kan karanta ayatul kursi? Ko kun manta? Man qara'a ayatul kursi dubura kulli salatin lam yamna'uhu min dukhulil janna illa al-maut. Haka manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ce duk wanda ya karanta ayatul kursi a bayan kowane sallah, ba abin da zai hana shi shiga gidan aljanna sai dai in bai mutu ba. To kaga ashe tana ba da wani kariya na daban. Baban yana zaune, jinnin ke magana, sai ya fashe da kuka. Baban ya ce wallahi haka ne, ya ce min wallahi malam, ko ban yi azkar ba, nakan tsaya tukunna sai na karanta ayatul kursi nake tashi, duk saurin da nake yi. To kaji ayatul kursiyu sanadinta Allah ya kare shi, ta masa rana, ta fitar da shi daga rana, ta kai shi ina? Inuwa mai sanyi. Saboda ka addu'o'i ake riko da su malam, sai Allah ya kare ka. Saboda ka mu riƙe addu'a, mu dogara ga Allah. Ba wanda zai kare ka idan ba Allah ba. Allah ya sa mu dace. Ba boka, ba malam, ba malaman tsubbu. Addu'a na gaba shine a'udhu bi kalimatillahi tamma allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama Wa min sharri ma ya'ruju fiha, wa min sharri ma zara'a fil ardi, wa min sharri ma yakhruju minha, wa min sharri fitanil layli wan nahar, wa min sharri kulli tariqin illa tariqan yatruku bi khairi ya Rahman. Wannan addu'an addu'a ce mai zafin gaske. Wata rana a Madina, Annabi na tafiya kawai sai ga ungun aljanu sun fito da wuta a hannunsu, suka tinkari Annabi da su kona shi. Sun tinkaro Annabi, sai ga mala'ika Jibril ya ce, "Qul ya Muhammad," ya ce, "Ka ce ya Muhammad." Manzo Allah ya ce, "Me zan ce ya Jibril? Me zan ce?" Ya ce, "Ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati, ya Allah, ina neman ka tsari da kalmominka cikakku, allati la yujawizuhunna barrun wala fajirun, wanda ba wani mai biyayya ko wani fajiri sai ketara su, min sharri ma khalaqa wa bara'a wa zara'a, daga sharrin abin da ka halitta da abin da ka dasa, wa min sharri ma yanzil min samai, daga sharrin abin da yake sauka daga sama, wa min sharri ma yarju fiha, da abin da yake ketawa cikin sa, wa min sharri ma zara'a fil ardi, da sharrin abin da aka dasa a doron kasa, wa min sharri ma yakhruju minha, da abin da ke fita a cikin sa, wa min sharri fitnil layli wan nahar, da sharrin fitinan dare da na wuni, wa min sharri kulli tariqin, da sharrin dukkanin wani mai kwankwasa, illa tariqan yatruku bi khairin ya Rahman, sai wanda dai kwankwasa mana da alkhairi. Wallahi take Allah ya tarwatsa su. Fa hazamahum, Allah ya tarwatsa wayannan aljanu. Kaga inda aka yi fada da aljani aka ci riba. Ai ka ji Hausa suna cewa fada da aljani ba riba, bai haɗu da Allah ba ne. Wallahi tallahi in ya haɗu da mutanen Allah dolan sai ya gudu. Aljani sai gashi aljani da wuta ya gudu, aljani ya yadda wuta ya taka, dolansa. Ai bala'in ya kai bala'i mala. To Allah shi yake karewa, Allah shi yake karewa. Ya jama'a, mu riƙe addu'a, ka riƙe addu'a, ka dogara ga Allah, ka yadda malami mai allan shan anguwanku, ka yadda malaman tsubbu, ka dogara ga Allah. Allah shi ke karewa. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, shi ake bautansa kuma shi zai taimake ka, zai taimake ka ya kare ka daga sharrin masihirta, zai taimake ka ya kare ka daga sharrin mata masu sihiri na zamani, zai taimake ka ya kare ka daga sharrin masihirta a wajen aikinka, zai taimake ka ya kare ka daga sharrin masihirta a kasuwancinka, zai taimake ka ya kare ka daga sharrin masu sharri. Saboda haka mu dogara ga Allah, mu maida al'amarin mu ga Allah. In ka rasa Allah, in ka samu Allah. In damuwa ta same ka, kayi addu'a. In ka shiga rashin lafiya, ka roki Allah. Komi mu daura shi akan lamarin mu, mu mayar zuwa ga Allah, Allah sai ya mana mafita. Allah ya samu dace. Addu'a na ƙarshe: Allahumma shfi abadaka, Allahumma shfi abdak yanka laka aduwan aw yamshi bika ila salatin. Ya Allah, wato ne ka warkar da bawanka, kawar da sharrin abokan gabansa akan ka, ya samu dama wato ainihin wajen yi maka biyayya da kuma yin sallah. Wannan addu'a tana da tasiri wajen ita ma kawar da mene? Sharrin shedanu, musamman ga macen da idan ta tashi za ta yi sallah aljanu suna hana ta, sai su dinga sa mata waswasi, sai ta yi kabara kawai ta tuna ta ji alwalan ya warware. Suna haka, ko tana tashi da ta yi sallah sai ciwo ya rufe ta. Da aka yi wannan addu'an, sai ka nemo mayukan da muka yi magana, ko ka nemi Zamzam, ka karanta wa'annan addu'o'in a ciki. Manzo Allah ya faɗa, "Zamzam lima shuriba lahu." To saboda haka mu yi addu'an, sai ka dinga sha kana shafawa a jikinka da niyan waraka. Insha Allah ta'ala Allah zai kare ka. In Allah da ina ga sai mu dakata haka saboda lokaci ya ja. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na'am, Malam Usman, tambaya kace, kana da tambaya ɗaya. Na'am. Wayannan magungunan da muka yi magana akan su. Na'am. In aka hada wayannan abubuwan guda biyar,
Shafawa za a yi ko sha da?
A'a, shafawa za a dinga yi. Shafawa mutum zai dinga yi, kamar matsalan jinnu, in mutum ya haɗa wayancan mayukan, shafawa zai yi, ba wai sha za a yi ba. Idan kuma ana so a sha ne, in ana so a sha ne, to sai mutum ya nemi ruwa ko na Zamzam ko wani abu. Ka nemi wannan ruwan Zamzam din, sai ka karanta addu'o'in duka, ko ka nemi ruwa haka, ruwa haka na sama ko na rijiya ko na famfo ko na menene, ka karanta addu'an a ciki, sai ka bayar wa mace ta sha, ko wa ɗa ko wa jika ko mama wane ne. Wannan yana taimaka. Ma wancan mayukan shafawa za a yi, ba sha za a yi ba. Na'am. Malam ya ce lokacin kana Misau. Na'am. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Wani mutum yana cikin mota, sai fita a motar, sai ya mene? Sai ya ce in ta tashi ita kuma ta biyo shi. Masihirci ne. Na'am.
Sai ga motar tana bin shi a baya. Dan siddabaru ne, matsafi ne, kaga mushriki ne. In ya mutu irin wannan ba masa sallah, ba masa sallah. Mutanen kirki ba sa masa sallah. Masihircin angonku sosai, malamin tsubun angonku idan ya mutu, ka san yana tsubbu kuma an masa nasiha ya ki ya bari, to kada a ganka gaba gaba wajen yi masa sallah, kada a ganka gaba gaba a makabartansa. Yawa, sai ku je ku ebo gairu ulul fadili, yan wiwin anguwanku masu zaman banza, ko a je a yi hayan matasa daga bayan gari a ce to zo su masa sallah. Yawa, irin su ne suke yi musu sallah. Allah ya sa mu dace. Na malam Yushewu, takaita. Na'am, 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 a takaita malam, lokaci ya ja sosai. Na'am.
Matsala ita ce yanzu bokaye da abin da suke yakan mutane.
Bokaye abin da suke yakan mutane da shi.
Kan ce ruƙiya ko aljanu ba su tashi an yana sa ya dinga tashi.
Na'am.
Wanda kuma shi ruƙiyan nan shine hanyar da ya tabbata a sunna ake maganin matsalar.
Ake maganin matsala da shi sosai.
Suna amfani da wannan kalmar suna sa ma matan shubuha akan cewa ruƙiya yakan dinga taso da aljanu.
Na'am.
Ko da aljanun da ba su tashi.
Ko da aljanu masu ƙarya ne wannan. Shi masu akwai wani lokaci insha Allah muka samu dama ma iya baje bayanin. Akwai bambanci tsakanin masu shayatin da kuma wato ainihin kasantuwan aljani a jikin mutum da ya shige shi. Akwai shafa masu na, akwai khasa, akwai amma, kamar yadda malaman da suke da alaka da ruqya suke yin bayani akai. Mutum zai yi yana da matsalan jinnu a jikinsa ba sa tashi, amma akwai ajiyansu a jikinsa na shedanu, wannan jinyarsa daban. Akwai wanda za a yi ruqya aljanin yayi huduri, akwai wanda ba zai yi huduri ba. Ko jinnul ashik din ma akwai masu taif, akwai wato ainihin juz'i, akwai kulli da sauransu. To irin wayannan suna amfani da jahilcin mutane ne ai, da kuma rashin malaman sunna sun ki su bawa abun muhimmanci wajen karantar da mutane a fahimci asalin mambayin abin yadda yake. To inda a ce maka malaman sunna suna zama su yi bayani akan abin yadda ya dace, ga hanyar sunna da ya bi, a nemi littattafai irin su mene, at-tibbun nabawi, a nemi irin su as-sarimul battar, sannan a nemi irin su al-wiqaya min al-jinn wash-shaytan, alamu sihir wash-sha'wadha wal arrafin wa ilajuhum, a irin waɗannan manya-manyan littattafai da suke da alaka da sunna kuma suka magance matsaloli irin na sihiri tafarkin sunna, irin su akhbaril jinni wash shayatin nawa ne da Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullah. To irin waɗannan abubuwan insha Allah ta'ala akan samu waraka akan su. Saboda haka wannan dai shine abubuwan da ya kamata. Allah ya samu dace. Na malam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kan ruqya wa mace muharrama. Na in mace muharramar ka ne kamar iyalinka, ai dan ka zo jikin kunnanta kana karatu wannan ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne wannan. Amma in ya kama dolan dole aljanin yana kan kwakwalwanta kuma ba muharramar ka bace, kaga zaka matso kusa ka karanta mene abun a bakin a kunnanta, ba sai ka sa bakinka a jikin kunnanta ba, sai ka sa muharramanta su riƙe ta, sai kai mene, sai kai karatun, sautin karatun ya shiga cikin kunnanta, shikenan. Amma la da iya ce kana mace ba matarka ba kana ta riƙe ta wai da sunan ruqya, wannan ya saba wa sunna, wannan fasikanci ne da sunan ruqya. Na'am malam. Na'am baba, ina jinka. Na'am. Na'am, kace mene? Mutane su ji tsoron Allah. Na'am. Na'am. An kawo mai jinya. Na'am. To ka gani aljanin ya zo yana cewa a taimake shi kar ma ayi karatu. Lalle na faruwa idan zama na malami na iya ƙoƙarin sa wajen kiyaye dokokin Allah, to jinnu kan ji tsoron sa in an zo ruqya. Imam Ahmad bin Hanbal wani lokaci sautin sallaman sama yakan sawa shedani ya birkice. Wani aljanin baya yadda ma Imam Ahmad ya masa ruqya, zai gudu. Saboda me? Saboda ƙarfin imanin su da kiyaye dokokin Allah da suke yi. Dama yau ulama'u, to Allah ya kyauta, ulama'u shubuha, ko bi shubuha ko bi shubuha sai an ci. Su ne kwaɗayi, su ne kaza, su ne bin fatawoyi na tasahul da son zuciya. To kaga dole a samu matsala. Su ne roƙo, su ne ci da addini, dole a samu damuwa. Ai sawake. La malam, tambaya na ƙarshe. Allah ya saka mana da alkhairi gaba ɗaya. Mu yi hamdala mu gode wa Allah da ni'imar sunna. Lallai wannan karatun da aka bamu, Allah ya biya mu gaba ɗaya da gidan aljanna.
Bid'a da 'yan addini ɗariƙar Tijjaniya.
Da 'yan Tijjaniya.
Saƙon nan ga ba sa.
Gaskiya ta malamin ɗariƙa zai koya ma wannan sirrin? Ai wannan sirri ne da in yana da ita kuɗi zai yi shi. Sai dai ka zo a maka a ɓoye a karɓi kuɗinka. Amma mu sunna openly ne. Sai dai idan kai ka zo dan kanka, wannan kuma wani abu na daban. Yawa, amma abin da muke faɗa shine kowa ya koya yi da kansa. Ka nemi wa'annan abubuwan ka haɗa ka ajiye kusa da kai. In ya gagare ka, abin ya fi ƙarfinka, shine sai ka nemi gaba. Amma nursery health care da primary health care da first aid ya kamata a samu a ina ne? A gidanka. Secondary ya fi ƙarfinka kenan. Kayi kayi kayi, abin ya fi ƙarfinka, to yanzu sai ka nemi mai ne malaman da suke na sunna. Akwai malaman sunna da suke ruƙuya. Sai ka nemi malaman sunna wanda suke suna yin abun, kuma insha Allah ta'ala daka sai kaga in Allah ya sa aka yi maka sai a zauna lafiya. Allah ya sa mu dace. A ramma na'am. Idan mutum ya karanta zai tofa ne ko yaya? Abin da ake so shine in lokacin da kake karatu ba yawun bakinka ake so ka tara a cikin abun ba. Ko karatun ko mene ko addu'an da ake ba yawu ake so irin yadda gayu suke yi ba, ko yadda shehunai suke ya jike maka kayi daga yawu kawai, ya je ya tofa maka abin da cutan malam TV a jiki. So abin da yake akwai shine addu'an da ake iskan bakinka, iskan ake so ya bugi me cikin maganin, shikenan. Iskan addu'an ba ce ka cika maganin da yawu ba. Ina fata an gane. Iya iskan bakinka na addu'an ya isa. Wajen wanka da maganin kuma ba lalle sai ka nemi wani waje a ce zaka je kai wankan ba. A'a, ayan Qur'anin da ka karanta idan kai wankan ai zai bi jikinka ne. To shikenan, ko a bayan gida kana yin abinka shikenan. Tunda ayan zai bi jikinka ne, ruwan maganin kuma zai bi mene? Zai bi ruwa. In ka ce kuma saboda ayan Qur'ani ne kana zo, to in ka zubar wani ya zo ya taka ba, shi kuma yaya? Ba hikima a cikin wannan. Amma in babu wani waje a gidanka na daban da ka takura, kai wankanka na magani a bayan gida kawai. Allah yake karewa. Kuma sai a yi taka tsantsan saboda abubuwan da suke jawo aljanun sun yi yawa. Ka san shi bayan gida headquarter aljanu ne. Kuma yanzu da yawan mu ga ɗakin mu, ga gadon baccin mu, ga bayan gida. Kenan ga gadon baccin ka ga headquarter aljanu. Kuma in ta ɗauro baka karanta Qur'ani a gidan. Manzo Allah ya ce iqra'u suratul baqara fa inna ash-shaytana tunfaru min baitin tuqra'u fihi suratul baqara. Amma ba ma karantawa sau da yawa. Ta yiwa ma in baka yi hattara ba akwai kayan kallo a gidanka, kana fita Arewa 24 suke sawa. Ko hotuna a cikin gida, duka wannan fitina ne da suke jawo bala'i wa mutane. To saboda haka a kiyaye, Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah ya tsare mu, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya tsare mu daga sharrin shaydanu, ya tsare mu daga sharrin masihirta. Allahumma inna na'udhu bika min sharri shayatinil insi wal jin, wa na'udhu bika min sharri kulli sahirin idza sahara, wa na'udhu bika min sharri kulli makirin idza makara, wa na'udhu bika min sharri kulli a'inin idza a'ana, wa na'udhu bika min sharri kulli hasidin idza hasada, wa na'udhu bika min sharri kulli nadhirin idza nadhara. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sai wani sati idan Allah.